ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ku daina taɓa أو ku riƙe ta masa. Nemo su, ina suke? Ina Alasan yake? To nemo shi. Ya iya kunna, ina makullin? A buɗe yake ko a kulle wajen? A'a, a buɗe yake ko a kulle?
Na kunna, ba ka yi?
Ok. Buɗe wajen ma.
Ka buɗe, ka buɗe shi.
Eh, buɗe shi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 4 ga watan Zulhajji a shekara ta 1446, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 236. Mala ya ce babun taharimu hadayal ummal, babun da yake bayani akan haramcin kyaututtukan da ake bawa ma'aikata. Irin abin da zaka ji ma'aikata suna cewa alherin ofis, amma a fakaice cin hanci ne da rashawa, corruption ne. An gane ko? Duk mutumin da aka ɗauke shi aiki ake biyan sa albashi, to haramun ne wani ya ƙunso wani kuɗi kuma ya zo ya same shi ya danƙa masa, domin share fage ce ta me? Ta cin hanci da rashawa. Share fage ce ta a karya ƙa'ida, share fage ce ta a hana aiki ya gudana yadda ya kamata. To da haka musulunci ya haramta. Ba za ka ce to ai albashinmu baya isan mu ba, ka nemi wata sana'ar ka ƙara. In kuma ba za ka, kana son zaman lafiya, to ka bar musu aikin su ka je kai wata sana'ar. Allah bai tsawwala maka ba, bai kuntata maka ba, bai ce dole sai ka yi aiki iri kaza ba. An gane ko? To shi yasa za ku ga da yawa daga cikin ma'aikata waɗanda suke so su zauna lafiya, su ci halal, su mutu lafiya, su je su game da Allah lami lafiya, idan sun san ayyukan da suke yi albashin baya isassu, sukan haɗa da wasu sana'o'in. An gane ko? Da an tashi daga wajen aiki sai kuma ya tafi wata sana'ar. To wannan sai sa rayuwarsa ta yi albarka, sai ya zauna lafiya. Hadisi mai lamba ta 1202, hadisu Abi Humaidin Sa'idi Hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ista'mala amilan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki wani ma'aikaci dan ya kulan masa da abin da ya shafi baitulmali, tara kuɗaɗen shiga, karɓar zakka daga hannun mutane, wanda wannan ma'aikacin shine Abdullahi ibn Lutubiyya. An gane ko? Kamar yadda wasu ruwayoyin suka bayyana sunansa. Faja'ahul amilu, sai shi wannan ma'aikaci ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, hina faraga min amalihi, bayan ya gama aikin da aka sa shi. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, haza lakum, wannan shine kuɗin da na tara muku na revenue. An gane ko? Ko na zakka, ko na kuɗin shiga, ko na wani abu makamancin haka na kuɗaɗen da gwamnati take samu. Ya zo ya ce, haza lakum, ga kuɗinku. Wa haza uhdiya li, amma wannan kuma kyauta ce aka bani. An gane ko? Ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu, sai Annabi ya ce da shi, afala qa'adta fi baiti abika wa ummik, me yasa baka zauna gidan babanka ko gidan babarka ba? Fa nazarta, ka gani, ayuhuda laka amla, za su kawo maka kyauta ko ba za su kawo ma ba? Amsa shine ba za su kawo ma ba. Yau in ka zama kansila, za a yi ta kawo maka kyaututtuka. In sabon alkali aka nada, za a yi ta kawo maka kyaututtuka. In sabon DPO ne, za a yi ta kawo maka kyaututtuka. Ballantana manya naku daban. Ka zama gwamnan jiha, ƙungiyar 'yan kasuwa za ta kawo nasu, 'yan siyasa za su kawo nasu, masu kamfanoni za su kawo nasu, masu sai da ƙwayoyi ma za su kawo nasu. Kowa so yake yi ka ɗaga masa ƙafa in doka ta biyo ta kansa. Shine kawai maganar kyautar, ba wani abu ba. Amma kan ka zama gwamna, ko kallon ka ma suna yi, na ruwansu da kai? Ba wanda zai kula ka. To ashe kaga kyautar ba dan Allah ba ne. An gane ko? Kyauta ce da neman iri, kamar yadda da roƙon iri, kamar yadda Bahaushe yake cewa, wai ba kyauta ba aka ba ɗan bazawara, uwarsa ake so. To da haka duk wanda ya kawo maka wata kyauta dan kana wani ofishi, wallahi ba wai kai tsurarka ya ba kyautar ba, a'a, wani abu yake so zai biyo baya, ko dai yana wata almundahana, baya so in doka ta biyo ta kansa a yi aikin da ya kamata, ko yana so ya yi wata handama da babakere, da haka ya fara ba da toshiyar baki, ko an ba shi wata kwangila ya cinye kuɗin ya ƙi ya aikin, da haka ya zo ya gaida gwamna, ko ya zo ya gaida shugaban ƙasa, ko ya zo ya gaida ciyaman, ko kuma masu sai da ƙwayoyi ne sun ji an kawo sabon DPO suka zo su gaishe shi. Don me? Don kada a kama su. To ko dai wani abu makamancin haka wanda zai hana doka ta yi aiki, da haka Musulunci ya haramta. Shi yasa zaka ga idan mutum ya zama a irin waɗannan ofisoshin baya karɓa, shayinsa ake, kwarjininsa ƙaruwa yake, kai wannan abin shi a hankali baya karɓa, saboda an san in dai ka karɓa an gama da kai. Amma in baka karɓa ba, to ana tsoron ka, kwarjininka yana nan, an san za ka yi abin da ya dace, da haka kowa zai shiga taitayinsa. To da haka mu kiyaye. Da haka manzo Allah ya buga masa misali a nan, ba wai zaginsa aka yi ba, amma an buga masa misali ne ƙarara dan ya fahimta. Me yasa baka zauna a gidan babanka ko gidan babarka ba ka gani in za su baka? Abin nufi, in kana zaune ba ka da wani mukami, ba wanda yake ta taka, ba wanda zai zo ya tuntube ka, ba wanda zai kawo maka wata kyauta. To ashe kenan kaga kyauta ce da neman ci da ceto. Thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan Annabi ya gaya masa haka, ya tsawatar masa, sai kuma Annabi ya tashi ashiyatan, a yammacin wannan rana da abin ya faru. Kaga ya nuna abin ya faru da yaushe kenan? Da safe, da safe. To a yammacin wannan rana, ba'da sala, bayan an idar da sallah, wanda ashiya yammaci a Larabci yana farawa ne daga lokacin azahar. Ana yin azahar to yamma ta shiga, rana tana zawali, ana iya kiran wannan lokaci da ashiya. An gane ko?
To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan marece sai ya tashi ba'da salati, bayan an idar da sallah. To zai iya yiwa sallah azhar, zai iya yiwa la'asar, zai iya yiwa magriba, zai iya yiwa isha, domin duk wannan lokacin ashiya ne. Da haka Annabi ya tsaya gaban mutane, fata shahada yayi innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati, har izuwa ƙarshe, shine fata shahada. Domin a ƙarshe wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. To da ka fata shahada wa athna ala Allah, ya yabi Allah, nahmaduhu wa nasta'inuhu kenan, bima huwa ahluhu, ya gaya wa Allah kalmomin da suka dace da shi, abubuwan da daman nasa ne. An gane ko? Thumma qala, sannan sai Annabi ya ce amma ba'du, bayan haka, fama balu amili, me yasa ma'aikaci nasta'miluhu, mu bashi aiki, fa ya'tina, amma ya zo mana, fa yaqulu, ya ce hadha min amalikum, wannan shine naku, wa hadha uhdiya li, wannan kuma ni kyauta ce aka bani. Me yasa mutum zai mana haka? Wannan yana daga cikin salo na hikima, salo na fasaha da kyakkyawan mu'amala da Annabi yake da shi da mutane. Ko ya san mai laifi baya kama sunansa ƙarara. An gane ko? Da haka idan mutum yana aikata laifi kuma bai fito da abin fili shi ma yayi wa mutane tsageranci ba, to mai wa'azi ba a so ya kama sunansa, ya suturta shi, ya saya shi. Amma idan mutum ya zama fitsararre, yana fitsara, baya tsoron kowa, baya shayin kowa, ba kunyan Allah, ba kunyan ma'aiki, ba kunyan musulmi, to a nan ba laifi ba ne masu wa'azi su ma in sun kama sunansa, saboda abin da ake guje masa na fallasa, to shi bai guje wa kansa ba, ya tozarta kansa, ya fallasa kansa. Irin fitsararrun samarin nan da 'yan mata na TikTok wanda zakaransu ya yi cara na fitsara, ba laifi ba ne don masu wa'azi sun kama sunayensu in magana ta biyo ta kansu. Amma mutumin da ka san yana yi a ɓoye, to wannan alamar da sauran kunya da sauran mutunci, to kar ka baza ma shi. Kai ma in za ka yi masa nasiha kar ka kama sunansa, sai ka saya. An gane ko? Nan da Annabi ya ɓoye suna, ba wai fa bai san sunan mutumin ba ne, ba wai bai san shi ba ne ba, amma sai irin dukan nan a duhu, me yasa mutane suke kaza ne suke kaza? An gane ko? Abinda Bahaushe yake cewa kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. To shine Annabi ya ce me yasa ma'aikaci da muka naɗa shi aiki sai ya zo ya ce mana wai ga wannan daga aikinku, wa hadha uhdiya li, wannan kuma kyauta ce aka bani. Afala qa'ada fi baiti abihi wa ummihi, me yasa bai zauna a gidan babansa ko babarsa ba? Fa nazara, ya gani, hali yuhda lahu amla, za a kawo masa kyautar ko ba za a kawo ba? Ba za a kawo ba, ba za a kawo ba. A yanzu kana gwamna ne kake ganin suna cincirin dan zuwa wajenka, ka sauka da sati ɗaya ka gani. A yanzu ne kana shugaban ƙasa kake ganin duk kowa yana so ya ganka, amma sauka da sati ɗaya da biyu ka gani. A yanzu ne kana ciyaman kake ganin suna son ka, sauka da sati ɗaya biyu ka gani. Yanzu ne kake da kuɗi suke bibiyar ka, talauce ka gani. Shi yasa mutane biyu ba su fiye sanin masoyansu na gaskiya ba, da mai wadata da mai mulki baya sanin masoyansa na gaskiya ko makiyansa na gaskiya, dan kowa masoyinsa ne. To kuma zai yi a duniya ce kowa yana son ka? Ƙarya kake, baka isa ba. Duk wanda ya zo ya ce maka kowa ya bi, kai ma ka san ƙarya yake yi. Ba wani a duniya wanda kowa ya bi, babu shi. An gane ko? To shi yasa masu hankali cikin masu mulki, masu hangen nesa, da masu hankali cikin mawadata, masu hangen nesa, ba sa yadda da daɗin baki. Duk daɗin bakin da za ka yi musu ba za su gwale ka ba, a tafi dai a hakan. Sun san ma ƙarya kake, amma suna taya ka dariya da yaƙe, ko ba haka ba? Domin shi mai mulki dole ne sai ya ari kamannin wawaye sannan yake mulki lafiya. Wawa baya mulki, amma dole ne in kana so ka mulki mutane, mulkin ka yayi kyau, sai ka yi me? Sai ka yi wawantar ƙarya, ka ari rigar wawaye ka sa. Mutum ya yi ma ƙarya kuma ka nuna kamar gaske ne, ka bi shi a haka.
Ya cuce ka kuma dai ka haƙura da shi, ya ka iya. Shine Larabawa suka ce laisal gabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi almutagabi. Wawa baya shugabanci, amma dole shugaba sai ya ari rigar wawaye ya sa, ya zama dole dole wawa wawa, ya gani kamar bai gani ba, ya ji kamar bai ji ba. To da haka ake shugabanci, an gane ko? To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ba wai dan bai san sunan wannan mutumin ba ne, ya sani, amma yayi masa kawaici ne, domin manufar shine a gyara. Manufar ba shine tozarta mutane ba, a'a, manufar shine mutane su yi me? Su gyaru. Allah ya san dukkan wani mai laifi, kuma in ya ga dama duk wani motsi da kai zai tona maka asiri, amma yake rufa mana asiri. Har wani ma sai ya rinka ji saboda wautarsa a zuciyarsa kamar ma shi abin da yake daidai ne. Wani ma har ya rinka tsammanin kai Allah ko yana gani na, saboda ya ga yayi sata a can ba a kama shi ba, yayi a can ba a kama shi ba, yayi sane a can asirinsa bai toni ba, shi a haukarsa ba a ganin sa. Wallahi Allah yana ganin ka. Alam ta alam bi anna Allah yara, kai baka san Allah yana gani ba? Yana gani. To amma haka Allah yake da suturtawarsa ga bayi da karamcinsa, sai kai ta laifi yana kawan maka da kai, amma fa kar ka ɗauka bai san da kai ba. Fala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ka taɓa tsammanin Allah bai san makwantar kowane shege ba. Allah ya sani. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kawai yana tara wasu ne daga cikin mutane sai ranar da ido zai raina fata, shine ranar alkiyama. Allah ka tsare mu. Shi yasa zaka ga masu hankali cikin bayin Allah in suka yi laifi Allah bai tona musu asiri ba, to sai su firgita su tsorata, sun san ta lalaye musu, ba wai bai sani ba ne, ba wai bai gansu ba ne ba, sai su maza maza su dawo su sasanta da Allah dan tsoron kada ranar alkiyama ya tona asirinsu. Dan in bai tona ka a duniya ba kuma baka tuba ba, to fa ba ƙyale ka ba, akwai ranar da zai tona. Yawma tublas sara'ir. An gane ko? Da haka manzo Allah ya ce fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa. Shine wa? Shine Allah. Ma'ana Allah kana iya rantsewa da shi da sunansa ƙarara, kana kuma iya rantsewa da shi da sifarsa ta aiki ko sifarsa ta zati. Zaka iya cewa na rantse da mulkin Allah, sifarsa ce ta me? Ta aiki. Na rantse da ilimin Allah, sifarsa ce ta zati. Na rantse da rahamar Allah, na rantse da ƙudurar Allah, na rantse da iradar Allah. An gane ko? Kuma za ka iya cewa na rantse da fuskar Allah, na rantse da hannun Allah, domin duk waɗannan abubuwan Allah ne. An gane ko? Da haka ka iya rantsewa da su. Daidai kake da wanda ya ce wallahi, daidai kake da wanda ya ce tallahi, daidai kake da wanda ya ce billahi lazi. An gane ko? Domin dukkanin abin da ya alaƙantu da Allah to Allah ne. Sifar Allah Allah ce, ilimin Allah sifa ce ta Allah, Allah ce, za ka iya rantsewa da ita. Ƙudurar Allah Allah ce, sifa ce tasa, za ka iya rantsewa da ita. Maganar Allah Allah ce, sifa ce ta Allah, za ka iya rantsewa da ita. Ina fata an gane. To sannan wannan ya tabbatar mana da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi yake riƙe da rawukan bayi, a hannunsa suke. Manzo Allah yakan ce na rantse da wanda raina ke hannunsa. Shi yasa shine in ya ga dama sai ya karɓi ran, in ya ga dama ya dawo maka da shi. An gane ko? Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahatum bin-nahar. Da haka Allah shi yake riƙe da rawukan bayi, a hannunsa suke. To sannan a cikin wannan hadisi akwai sifanta Allah da sifar hannu. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa. Kaga ya nuna Allah yana da hannu, hannu irin nasa. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah yana da hannu, amma hannunsa ba irin na kowa ba, domin shi din ma ba kamar kowa ba ne ba. Allah yana da fuska, fuskarsa ba irin ta kowa ba, domin shi din ma ba kamar kowa ba ne ba. Allah yana da ido, idansa ba irin na kowa ba, domin shi din ma ba kamar kowa ba ne ba.
Allah yana da diga-digi, diga-diginsa ba irin na kowa ba ne, domin shi ɗin ma ba kamar kowa ba ne, bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Ba wanda ya kama da Allah, tare da haka shi mai ji ne mai gani. Abin nufi jinsa ba irin na kowa ba ne, ganinsa ma ba irin na kowa ba ne, subhanahu wata'ala. Da haka ko da ka ji an gaya wa Allah wata sifa wanda mutane ko sauran halittu suna da irin wannan sifar a suna, to a sunan ne kaɗai aka yi tarayya, amma banda a haƙiƙani. Allah yana da hannu, mutum yana da hannu, kwano yana da hannu, biri yana da hannu, langa tana da hannu, abubuwa da yawa sai ka ji an ce hannun kaza, hannun kaza, domin kowane mai hannu hannunsa irinsa ne. Hannun mutum irin na mutane, hannun biri irin na birrai, hannun turmi irin na turame, amma hannun Allah irin nasa ne shi kadai, subhanahu wata'ala. Tarayya a suna ba ta nuna tarayya a me? A haƙiƙanin abin sunan. Ko mu ijunanmu an ce hannun mutum hannun biri iri ɗaya ne? Hannun mutum hannun turmi iri ɗaya ne? Amma duk zaka ce da su hannu, amma kowa da irin nasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaghullu ahadukum minha shay'an illa ja'a bihi yawm al-qiyama. Ba wani daga cikin ku da zai saci wani abu daga dukiyar al'umma face sai ya zo da shi a ranar gobe kiyama. Ya hamiluhu ala unuqihi, yana ɗauke da abin akan kafaɗarsa. In kana ba'iran, in ma raƙumi ne, ja'a bihi lahu rugha'u, zai zo da shi yana kuka irin na raƙuma. Wa in kana baqaratan, in saniya ce, ja'a biha laha khuwaru, zai zo da ita tana mo irin kukan shanu. Wa in kana shatan, in akuya ce, ja'a biha, zai zo da ita tai'aru, tana tumbele, kuka irin na tumakai ko na awakai. Faqad ballagtu, manzo Allah ya ce to ku sani ni na isar, na gama nawa. Innama alaikal balagh wa alaina alhisab wa ma ala rasuli illa albalagul mubin. فقال أبو حميد، أبو حميد الساعدي يتي ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده. Da annabi ya kai wannan gaba ta magana ya ce na fa isar, sai kuma ya ɗaga hannunsa mai albarka, hatta inna lananzuru ila ufrati ibtaihi, har sai da ta kai muna hango hasken hammatarsa. Ya ɗaga hannunsa sama yana nuna wa Allah, ma'ana yana shaidawa Allah ka zama shaida. Yaso da dama manzo Allah yana irin haka, in yi magana da sahabbai ya magana sai ce ala hal ballagtu, ku saurara ku ji na isar, sai ce Allahumma shahad, Allah ka zama shaida, sai ya nuna sama. Wanda wannan yana daga cikin dalilai da suke tabbatar da Allah yana ina? Sama. Hatta waɗanda suke musun Allah baya sama, yan bid'a, kuma fa idan suka gama alwala akwai wata addu'a duk da bata tabbata ba, ko kuma aikin da ake yi tare da addu'a shi bai tabbata ba, shine daga hannu a nuna sama, Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ita addu'a ta tabbata, amma daga hannun ne bai tabbata ba, idraji ne. An gane ko? To koda a iya wannan aka tsaya, shin wanda yake daga hannun wa yake nunawa? Me yake nunawa? Kuma za a zo ana gaddama da shi yana Allah baya sama, kuma gashi yana nunawa. Tufka da warwara kenan, sai dan bid'a, Allah ya kiyaye. To sannan wannan ya nuna mana cewa hamata ga ɗa namiji ba al'aura bace. Sau da dama za ku ji sahabbai suna cewa annabi ya ɗaga hannu har mun hango hasken hamatarsa. Da haka hamata ba al'aura bace ga ɗa namiji. Shi yasa zaka ga iyayenmu maza tun a da can suna yin riga baba na balaga da hamata a waje. To namiji ba hamatarsa ba al'aura bace, amma mace hamatarta fa al'aura ce. An gane ko? Kuma yanzu dan wani babban mutum ya sa riga baba na balaga, in ma ka ce bai kyauta ba, kai ne a wajenka bai kyauta ba, a wajen Allah ya kyauta, bai yi laifi ba. Tunda manzo Allah yana sa tufafin da har yakan bayyana a ga hammatarsa, ya wannan daidai ne, Allah ya yadda. Kuma wannan kamala ce, domin manzo Allah baya abu sai na me? Kamala. Ko da kai a hankalinka da tunaninka irin na ƙauyawa kana ganin kai ya za kuma babba ya sa riga baba na balaga, oho kai ne wautarka ce da rashin iliminka da rashin ganewa ka yasa baka gane ba. An gane ko? Da ka mu gane da kyau, Duk abin da annabi yayi, wannan abin shine kamala. Duk abin da annabi yayi, wannan abin shine daidai, ko ya saba wa al'adar garinmu. Domin shi annabi kamili ne, kammalalle ne, Allah ya bashi dukkan kamala ta halitta. Allah ba zai taɓa barinsa yayi abin da ba kamala ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa ka ƙyale al'adar garinku, ka ƙyale abin da mutanen garinku suke ganin shine kamala, ka karanta rayuwar annabi, a nan za ka san meye kamala, meye kamala. An gane ko? Amma wani ya zo kawai da molanka, an karanta masa hadisi ya ce wallahi ba za a yi haka ba, saboda wai a garinsu ba a yi. Yanzu kai ne kake gaya wa annabi me zai yi, ko shi zai gaya maka me za ka yi? Kai ne za ka gaya wa annabi me zai, ko shi ne zai gaya maka me za ka yi? Kai ne za ka gaya masa daidai, ko shi zai gaya maka daidai? Wannan shine wautar da muke fama da ita da wawaye a gari. A karanta masa hadisi, hadisi ya inganta bisa ga ka'idojin ilimi, hadisin nan ya inganta, malaman da ya yadda sun fi shi san Allah, sun fi shi san annabi, bal ma littattafansu yake karantawa, ya gamsu da cewa littattafansu sun koyar da soyayyar annabi, amma su faɗa abu ya sa kafa ya shure saboda jahili. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce jahili baka da yadda ka iya da shi, ka ta karkare ka haddato Qur'ani, ka haddato hadisai, ka zo ka karanta masa, in ya ga dama ya sa kafa ya ce ni ban yadda ba. Yasa masu hikima suka ce jahili a bakka da Allah, shi ne kaɗai maganinsa. Yanzu Alƙadi Iyad, wa yake shakka a Kano cewa Alƙadi Iyad ba masoyin annabi ba ne? Amma yau ta kai mutane abin da Alƙadi Iyad ya faɗa ya tabbatar cewa na annabi ne, suna sa ƙafa su shure. Ma'ana yau an samu wani juyin juya hali har sun kai sun fi Alƙadi Iyad san annabi. Wanda wannan shine abin da rayuwar take nunawa, shine abin da aikin yake nuna, ko ba a fito an faɗa ba a baki. Wanda wannan shi ya share fagen 'yan tatsi ne yau suka zo suke ɗura wa malaman musulunci ashar, saboda tuni an musu sharar fage, an sa musu shakka akan addinin. Wancan ɗan tamore sai da ya fare musu sharar fage, ai bai yadda da hadisi kaza ba, ai bai yadda da hadisi kaza ba, ba fa hujja, kawai da ƙwaƙwalwa ta mahaukaci. Kuma ina faɗar mahaukaci ba wai dan ina kar ku ɗauka wani mubalaga ce, gaske ne, yana da fayil a Dawanau. Lokacin da aka yi shari'arsa, kotu ta tabbatar da yana da fayil a Dawanau, ba ƙarya ba ne. Amma duk ya zo ya yi wannan abin, wai yau masu hankali suke bin sa, shine hujjatul islam, shine makoma. Maganganunsa shine ya sha maganinsa, ya zo ya hau ya sumbatu, ya kore hadisin Buhari, ya yi ashar, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan. Wanda in kana da lafiyayyen hankali, ko ba a ce yana da fayil ba, kai ka san da walakin gora a miya. Ballantana wallahi da gaske ne yana da fayil ɗin. Kotu ta yi shari'a, rekod ne, sai da aka yi bincike aka tabbatar ya taɓa zuwa Dawanau. Me ya kai shi? Ana zuwa Dawanau neman maganin kwalara ne? Da gidansu da asibitin Murtala, da gidansu da Dawanau, ina ya fi kusa? Gidansu da Murtala. Me yasa ba a kai shi Murtala ba? Amma sai aka ɗauko shi aka kawo shi Dawanau. Ba fa Dawanau wajen sai da hatsi ba fa, Dawanau asibitin. To wannan shi ya share fagen yau abin da 'yan tatsi ne suke a ƙasar nan. Kuma aka samu, kamar yadda na faɗa a baya, wasu daga cikin wawayen 'yan ɗariƙa, ba duka ba, wawayensu, wanda su a wajensu in dai baka taɓa shehu ba, taɓa kowa. Dan ka zagi Allah ba matsala ba ne in dai baka zagi shehu ba. In dai za ku haɗu da su a shehu, to a rabu ma a kowa. Shi yasa za ka ga yau abin takaici cikin 'yan ɗariƙa, ban ce duka ba, amma akwai cikin mahaukatansu waɗanda suna ganin abin da 'yan ƙalaƙato suke daidai ne. Wanda cikin abin da 'yan ƙalaƙatan nan suke fa har da zagin Alƙadi Iyad mai Ashafa. Wanda a Kano cikin bilib ɗin da mutanen Kano suke da shi, suka ce cuta ma in ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sauka Ashafa ake mata, ba ma saukar Ƙur'ani ba, sauka Ashafa. Suka ce duk mara lafiyar da aka sauke masa Ashafa bai warke ba, mutuwa zai. Wannan shine bilib ɗin mutanen Kano, saboda yadda da Ashafa akan littafi ne na san annabi. Amma yau ana ɗura mai Ashafa ashar. Akwai abubuwa da yawa da mai Ashafa ya faɗa a cikin Ashafa, an tabbatar da su, an tabbatar shi masoyin annabi ne. Amma a yau wasu suna zagin waɗannan abubuwan, suna zagin sa, suna kaza, suna kaza.
Ba fa wai hujja bace da su, tantagaryen molanka ne, somu somin hauka zub da yau. Wannan shine mummunan halin da al'ummar mu take ciki wanda bata sani ba. Mummunan halin da al'umma take ciki bata sani ba. In dai aka ce wai mutane duk abin da bai musu ba a kwakwalwarsu za su ture, to billahi allazi la ilaha illa ba abin da ya saura addini. Shi addini ba da ƙwaƙwalwa ake yin sa ba, da imani ake yin sa. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Addini da imani ake yin sa. In ka ce sai hankalinka ya yadda da abu zaka bi, billahi allazi ba za ka taba bin Allah ba. Shi yasa wasu daga cikin mutane suka ce babu Allah, duk abin da baka gan shi ba babu, duk abin da baka taba taba shi ba babu, duk abin da baka ɗanɗane shi ba babu, duk abin da baka sansane shi ba babu, duk abin. To wannan ta yaya za ka yi ka san Allah ta wannan hanyar? Za ka iya ganin sa? Ba za ka gan shi ba. Za ka iya sansanarsa? Ba za ka sansane shi ba. Za ka iya ɗanɗanarsa? Ba za ka iya ɗanɗanarsa ba. Za ka iya taɓa shi? Ba zai taɓu ba. To su a wajensu duk abin da wannan hanyoyin na isar da saƙo ba su kai gare shi ba babu shi. Wuta za ka iya sanin ta ta waɗannan hanyoyin? Ba za ta sani ba. Wutar lahira ba wanda ya je ya ganta, ba wanda ya taɓo ta, ba wanda ya sansano ta, ba wanda ya laso ta. Don haka ne babu ita. Azabar kabari ba wanda ya je lahira ya dawo ballantana ya tabbatar eh ko a'a, amma annabi ya gaya mana mun yadda. Wani sai ya ce wai babu, babu, saboda tsabar mahaukaci ne shi. Shi a wajensa duk abin da kwakwalwarsa ba ta yadda ba babu. Mun sha faɗa don mu tabbatar da azabar kabari bayan ayoyin da suka tabbatar da ita. Ubangiji yana magana akan muminu ali fir'aun a cikin suratu Ghafir, ya ce fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azabi, sai ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, sai ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Bayan duk abin da ya faru da mu'min ali fir'auna, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan wa qala ya qaumi kaza kaza kaza, duk Allah ya ta faɗa. A ƙarshe sai Allah ya ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsare shi daga mugunyar abin da fir'auna da mutanensa suka shirya masa na makirci. An gane ko? Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, su mutanen fir'auna mummunar azaba ta cin musu, ma'ana su Allah ya halakar shi kuma ya tseratar da shi. To shine Allah yake ba da labari bayan ya halakar da fir'auna da mutanensa, sai ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wuta ce za a rinka holinsu gabanta safiya da marece. Duk safiyar duniya da fir'auna da mutanensa sai an gasa su da wuta, duk maraicen duniya sai an sake gasa su. To a ina ake wannan aikin? A kabari. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar kuma da alkiyama za ta tashi. Ashe wannan ana yi ne kafin tashin alkiyama. Sai Allah ya ce da mala'iku adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, ku shigar da fir'auna da mutanensa matsananciyar azaba. To wannan wuta kenan. Wannan ayar daga cikin ayoyin da malamai suke tabbatar da azabar kabari da ita kenan a Qur'anance. Idan kuma kai ka ce kai dan Qur'ani zalla ne, zo ka fassara mana annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wuta ce ake gasa su da ita safiya da maraice. A lahira akwai safiya ne? A lafiya akwai maraice ne? A lahira akwai maraice ne? A lahira fa babu safiya da maraice. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanayin lahira yanayi ne daidaitacce a tsaye, ba rana ba dare, lokaci ne kawai irin na hantsi, shi ba safe ba, shi ba rana ba, shi ba sanyi ba, shi ba zafi ba, madaidaicin yanayi. Domin wannan lokacin ya fi kowane lokaci daɗi. Shi yasa bacci da safe bayan sallah asuba ya fi daɗi, saboda waizan lokacin ta daidaita. To irin wannan yanayin Allah yake tsayar da lahira cak. Da haka ba lokaci ne da zaka ce da shi gadatu ba, ballantana ashiyu. Da haka a lahira babu guduwu babu ashiyu. A duniya ne ake da guduwu da ashiyu.
Da haka annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Amma in an haura an je lahira, to babu maganar safiya da maraice, yanayi ya tsaya kuma cak. To sannan sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, ranar kuma da alkiyama za ta tashi. Ashe kaga abin kafin alkiyaman ne ake yi, shine maganar azabar kabari. Amma wani mahaukaci zai zo kawai ya shafi rasa ta masa karo, wai wani wai to in ka ce kai ka yadda da azabar kabari, to in an tashi na kabarin an dan daddake shi kuma mai da shi za a yi ko barinsa za a yi? Ka je ka gaya wa Allah mai da shi za a yi ko barinsa za a yi. Mu ba mu za ka tambaya ba, mahaukaci. Bayan Allah ya ce da kai la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayar Allah idan yana aikinsa a ce ya za ka yi, ya fi ƙarfin wannan. Wahum yus'alun, bawa ne kake ce masa yaya, amma Allah ya fi ƙarfin wannan. Allah zai yi, zai yi, ka ƙyale shi masa kayansa. To sannan yana daga cikin abubuwa da duk mai hankali ya kamata ya gane, rayuwar kabari ba irin rayuwar duniya ba ce ba. Kuma ita lahira, kabari wata gada ce tsakanin lahira da duniya. Ka fita daga duniya kuma ka je lahira ba, wannan shi ake kira barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'athun. To ita wannan rayuwar ta nan wajen sai wanda ya je ya gano, kuma Allah bai yadda a je a gano a dawo ba, dan ya jarraba ka ya gani zaka yadda in ya ce ma akwai ko ba za ka yadda ba. Kuma Allah ya baka misalai da dama a duniya wanda za su nuna maka wancan ɗin gaske ne, in kana da rabon ganewa za ka gane. Yanzu misali mai bacci, bacci Bahaushe ya ce ƙanin mutuwa. A Larabci da bacci da mutuwa sunansu ɗaya. Akan ce nama ana nufin mata, kamar yadda akan ce mata ana nufin nama. Shi yasa alwafa mutuwa, alwafa bacci. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa huwa allazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jaratum bin nahari. Shi yake sa ku bacci da daddare kuma ya san abin da kuka yi da rana. To kaga duk wannan ayoyin suna magana ne akan bacci, amma aka yi amfani da alwafatu, wanda alwafatu asalinsa almautu. To a bacci Allah yakan nuna maka abubuwan da a farke ba haka ba ne, dan ka yadda da rayuwar bayan mutuwa. A bacci za ka yi mafarki kana jin daɗi, kuma ka tashi ka ga alamar jin daɗin. Amma wanda ba bacci yake ba shi bai ji irin wannan daɗin ba. Nawa ne mutumin da a bacci yake mafarkin yana saduwa da mace, nan ku gwauro ne lamba kaza, matan ma bai taɓa ganin ta ba, bai santa ba. Kawai a ɗauko maka wata baturiya ko wata ba Indiya a kawo maka ita tabar maka ta gwauranta. Kuma in ka tashi ka ce da wani, ai yanzu na tashi daga bacci, da hema muka yi bacci, sai ya mare ka ce ni za ka raina hankali, amma kai da hema kai bacci.
Ba da lada.
Ko ba haka ba? Saboda a bacci haka yana faruwa. Alamar hakan ma gashi kila har mani ya fita daga jikinka. Nawa ne mutumin da a bacci zai ga an biyo shi a guje yana haki da ƙyar ya sha, amma kwanan yana kwance a sauran gidansu ba inda ya je. Amma da ya farka firgigit za ka ga ya yi gumi ka shirɓin yana haki, a ce wane me ya faru, ya ce biyo ni akai. Kuma wallahi a baccin biyo shan akai, amma a farke ba biyo shi akai ba. To wannan shine misalin jin daɗin kabari ko azabarsa. Kai da kake gefen gawa baka sanin me ake mata, amma ita ta san me ake mata. Kai da kake gefen mai bacci baka isa ka san me yake ciki ba, amma shi ya san me yake ciki, kuma gaskiya ne. To wannan shine ƙaramin misali na abin da zai gudana a kabari in an mutu. Kuma yanzu wannan hujjojin da wannan dalilan, bayan nassin Qur'ani ya faɗa, mai hankali yana buƙatar har sai an ce masa eh ko a'a? In ka isa kai musun mafarki tukuna kafin kai musun azabar kabari ko ni'imarta, kai musun jin daɗi a cikin bacci ko kai musun shan wahala a cikin bacci, in kana so kai musun rayuwar kabari. In ku ka yadda wannan abin yana faruwa, to ba abin da zai hana wancan ma ya faru. Shi yasa sau da dama Allah yakan kwatanta mana mutuwa da baccinmu da muke mu tashi.
An gane ko? Da haka ya kamata mu yi hattara. Imani shine gaba da komai, amma ba hankalin ɗan adam ba. Da yawan mutane da hankalinsu suka halaka. Shine Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ganin wanda son zuciyarsa shine ubangijinsa, ma'ana sai abin da zuciyarsa ta yadda shi yake yadda da shi. Abin da zuciyarsa bata yadda ba, ba zai yadda da shi ba, ko Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa. Shi yasa kafirai ba su yadda ma za a mutu ba, ba su yadda za a tashi ba. Mutuwa ta fi ƙarfin uban kowa. Mutuwa kam sun yadda za a mutu, amma suka ce ba su yadda ba za a tashi. Wa qalu a idza mitna wa kunna idhaman wa turaban wa kunna turaban wa idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Kafirai suna ganin ba za ma a tashi ba, an mutu an mutu kenan. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, ba za a yi alkiyama ba. Ya za a yi mutum ya mutu ya rididdige sannan kuma Allah iya tada shi? Su suna ganin a hankalce wannan ba zai yi ba. Zalika raja'un ba'id. Su suna ganin wannan koman yayi nisa, ba zai yi ba a hankali irin nasu. To amma a imani duk waɗannan abubuwan gaske ne, dole ka yadda da su. Mala'iku ba za ka taɓa ganin su ba, amma dole ka yadda akwai su. Aljanna ba wanda ya taɓa zuwa ya gano ta, amma dole ka yadda akwai ta, in fa kana son ka zauna lafiya da Allah. In kuma baka so, ƙaryata, ƙaryatawarka ba za ta hana abin ya faru ba, zai faru. Kuma idan ya faru sai ka ji takaici, ina ma ka yi imani, ina ma ka yadda. Allah ya sa mu dace. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku sani na isar da saƙo, Allah kuma ya zama shaida. Ya ɗaga hannu izuwa sama dan ya nuni izuwa ga zatin Ubangiji mai girma da buwaya. An gane ko? Sahabbai suka ce saboda ɗaga hannu har sai da muka hango hasken hammatarsa mai albarka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Aymani wan Nuzur, babun kaifa kanat yaminun nabi sallallahu alaihi wasallam, babun da yake bayani akan irin yadda annabi yake rantsuwa. Malamai sun fassara wannan da rantsuwa, an gane ko? Idan za a yi rantsuwa ana iya ɗaga hannu a nuna sama. Da wanda ya ɗaga hannu ya nuna sama da wanda ya ce Allah da ma'anar rantsuwa duk ɗaya ne. Shi yasa za ku ga kurame su rantsuwarsu ba da baki suke yin ta ba, da me suke yin ta? Da nuni kawai. In suka nuna hannu sama daidai yake da sun ce maka Allah, wallahi tallahi. In kurma ya haka kawai to shi a wajensa ya ƙure rantsuwa, kamar kai ne mai baki ka ce billahi lazi wallahi tallahi. An gane ko? Babu wujubu da'atil umara fi ghairi ma'siya, babin da yake bayani akan wajabcin biyayya ga shugabanni matuƙar ba saban Allah suka yi umarni da ai ba. Wa tahrimuha fil ma'siya, kuma an haramta aiwa shugaba biyayya in dai cikin saban Allah ne. An gane ko? Sawa'an shugaba ne na addini, malami kenan ko shehi, sawa'an shugaba ne na dangantaka, uba kenan ko wani wa ko wani wanda ya isa da kai, ko kuma shugaba na rayuwa, gwamna ne, sarki ne, ko ma wane ne, duk waɗannan shugabanni ne. An gane ko? Domin hadisin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ya faɗi kowa a cikin su. Al-imamu ra'in, ar-rajulu ra'in, an gane ko? Al-mar'atu ra'iya. Da haka shugaba ba wai kawai sai gwamna ba, babanka ma shugabanka ne, babanka ma shugabanka ce, malaminka ma shugabanka ne, shehinka ma shugabanka ne, sarkinka shugabanka ne, gwamnanka shugabanka ne. To duk shugaba in dai ya ce a saba wa Allah ba abinsa, ko mahaifi ne ko mahaifiya ce, an gane ko? Ko shehi ne ko malami ne ko sarki ne ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ne, in dai ya ce a saba wa Allah ba abinsa. To amma cewa ba abinsa yana nufin a yi fito na fito da shi? A'a. Allah ya buga misalai iri daban-daban. Uba da ya ce ɗansa ya saba wa Allah, ga misalin Annabi Ibrahim nan da babansa. An gane ko? Da mahaifinsa ya umarce shi da bautar gumaka ya biye masa, amma ya yi ja in ja da shi? A'a. Ya rinƙa masa nasiha cikin tausasawa, shi kuma uban yana kausasa masa harshe. A ƙarshe ce salamun alaika sa'astaghfiru laka rabbi, na bakka lafiya kuma zan je in ci gaba da roƙa maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, Allah mai damuwa da damuwa ta ne. An gane ko? Ga matar Fir'auna da mijinta, Ba abin da bai sa ta ba na saɓan Allah, amma bata biye masa ba. An gane ko? Kuma da bata biye masa ba, hakan bai sa kuma ta yi masa rashin kunya, ko kuma ta ƙi ta dafa masa abinci, ko kuma ta ƙi ta bashi haƙƙinsa na aure ba. A'a, wannan kuma daban. Amma ya sa ta yi masa bauta irin yadda mutane suke bauta masa, to wannan kuma bata yi ba. An gane ko? To haka dai, haka dai, ga misalai nan da yawa. Shine Allah ya ce wa darabna lakumul amsala, mun buga muku dukkanin irin misalai wanda ya isa ku ɗauka. Annabi Musa, ka kalli rayuwarsa da Fir'auna. Idhhaba ila fir'auna innahu dagha fa qula lahu qawlan layyinan. Ba abin da Fir'auna bai ba akan ya sa Annabi Musa ya bi shi, Musa bai bi shi ba. Amma tare da haka Musa an ce ya saura ya tausasa masa harshe. To da ka in baka bi shi ba, ba kuma ana nufin kai masa rashin kunya ko tsageranci ba. Iyayenmu, Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, sai ce fala tuti'huma, amma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Idan babanka ya ce zo kai abin da ba daidai ba, ba za ka yi ba, amma kuma hakan bai hana kai masa biyayya cikin abin da yake na daidai ba. Wani lokaci za ka ga iyaye sai su dage sai ɗansu ya yi ba daidai ba. Yaro ne ya girma ya aje gemu, ya kafa sunna, sai mahaifinsa ya ce sai ya aske. Rashin kunya, yaran zamani. Ba za ka aske gemu ba, manzo Allah ne ya ce ka aje gemu. Umarnin annabi ya fi na babanka. Sawun giwa ya take na raƙumi. Shi ma kansa umartarsa ake da ya aje gemun. Wani sai ce tunda shi ma bai aje ba, ɗansa ba zai aje ba. In kai shagiri ne fa, wannan daban, amma ɗanka sai ka bar shi ya aje. An gane ko? Wata uwar sai ta ce yarta ba za ta sa hijabi ba. In kina sa hijabi, ya za a yi samari su ganki? Kullum kina rufe jikinki kamar mata aure, kamar wata munafuka. Ba munafuka ba ce, mai imani ce. Mijin aure Allah ke kawowa. Idan da a ce rashin shigan mutunci take ba 'yan mata aure, da duk yau 'yan matan TikTok suna ɗakin miji. Ko ba haka ba? Wani rashin kunya ne ba sa yi, wani tsiraici ne ba sa yi, amma sun auru? In mata auren sai ta auri irinta wanda zai ta dukanta, ta auri irinta fitsararre, hankalinta ya ƙi kwanciya, sunan kawai ta yi aure ne, amma da ita da wacce ba ta yi auren ba duk ɗaya. To da haka mu kiyaye, ba a bin dukkan wani abin halitta idan ya ce a saɓa wa Allah, sai a zauna da shi, a yi mu'amalar zamantakewa ta duniya da shi, amma ba za a yi masa biyayya akan abin da ya ce ba na saɓan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya ba mu ƙa'ida, manzo Allah ya faɗa, la ɗa'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1203, hadithu ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Yana fassara wannan aya cikin suratu Ali Imran, a suratul Nisa'i kai ko? Ubangiji ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce nazalat fi Abdullahi ibn Huzafa ibn Qais ibn Adi. Wannan ayar ta sauka ne a sanadiyar wani sahabi da ake kira da Abdullahi dan Huzafa dan Qais dan Adi. Iz ba'athahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sariya. Annabi ya taba tura shi ya zama kwamanda na kai hari ga wani waje, kwamandan sojoji. Kun san yana daga cikin wanda biyayyarsa tana da matuƙar muhimmanci, shine kwamandan mai yaƙi. Biyayya a aikin tsaro biyayya ce mai ƙarfi kuma mai matuƙar muhimmanci, saboda saɓa wa umarni a cikin aikin tsaro yana jawo salwantar rayuka. An fahimta? Yanzu kwamanda ya ce ai kaza ka ƙi, to wannan na iya jawo maƙiya su far muku kuma a karkashe mutane da yawa. To amma duk da haka kwamandan yaƙi, kwamanda na soja ko kwamanda na 'yan sanda ko kwamanda na dukkan wani aikin tsaro, da zai ce a saɓa wa Allah, to ba za a bi shi ba. To wani kwamanda ne annabi ya taɓa naɗawa na sojoji, kuma ya tura shi kai hari da shi da sojoji ‘yan uwansa a ƙarƙashinsa. Shi ne ake kira da suna Abdullahi ɗan Huzafa ɗan Ƙais ɗan Adi. To lokacin da yadda ƙissar take, lokacin da aka fita gari, Sai ce da sojojinsa kowa ya je ya yo itace, ya kawo itace ƙwaya ɗaya, kowa ya kawo, suka tara damin itace him. Sai ce a kunna wuta, aka kunna wuta ta kama tana ci sosai. Sai ce waye ni a kanku? Suka ce shugabanmu ne. Waye naɗa ni? Annabi ne ya naɗa ka. Sai ce to in kun yadda ni kwamandan ku ne, annabi ne ya naɗa ni, to duk ku shiga wannan wuta. Wasu daga ciki har sun yunkura za su shiga, sai wasu suka ce kai, ya za a yi ku shiga? Shi kansa annabin ai mun yi imani da shi ne don mu tsira daga me? Wuta. To ya kuma wani zai zo ya jefa mu? Sai suka ce to tunda ba a yi nisa ba a koma Madina a tambayo mana, ai inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. A wata ruwayar aka ce suka ƙibinsa, wuta har ta mutu ba wanda ya shiga. Aka je aka yi yaƙi aka gama aka dawo. To da aka dawo ne sai suke ba annabi labari, ai da muka fita ka ji abin da ya fara mana, ya kunna wuta ya ce kaza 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 kaza, wai mu shiga tunda kai ka naɗa shi shine shugaba. Sai annabi ya ce a cikin ku akwai wanda ya shiga? Suka ce ba wanda ya shiga. Ya ce to Allah ya so ku, da wani yayi kasassaɓa ya shiga, da daga wannan wutar direct sai jahannama. To shine sai manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce inna madda'atu fil ma'rufi, ana biyayya ga shugabanni ne cikin abin da bai saba wa shari'a ba. Nan ma'aruf ana nufin al-ma'rufu shar'an, abin da shari'a bata hana ba, to shine in shugabanka ya ce kai sai kai. A nan ba shi ka bi bawa ka bi shari'a. Amma duk wani shugaba da zai ce da kai yi abin da ka ga dama wanda Allah ya saba, wanda Allah ya hana, kuma ya ce zai tsaya maka kuma ka bi shi, to kai da shi duk mahaukata ne, amma kai ka fi shi hauka. To a nan ne za ka gane wautar waɗanda suke cewa su shehu ko wuta ya shiga za su bi shi. Wani za ka ji saboda bai san Allah ba, saboda tsaba tsageranci da rashin kunya, zai ce Allah in mun je lahira duk inda ka sa shehu na ka sa ni, ko aljanna aka sa shi. Akwai wani mahaukaci wanda yake fitowa a social media, ba sai na kama sunansa ba, na san kun san shi. Ya ce wai in an je lahira idan ya zo shiga aljanna, in aka ce masa wane yanzu aljannan nan da zaka shiga shehinka baya nan yana can wuta, to zai ce wa Allah ya haƙura da aljanna, shi duk inda shehu yake nan zai je. To duk wanda yake faɗar wannan, na farko bai san kansa ba, na biyu kuma bai san Allah ba. Ai Allah ya fi ƙarfin ka gaya masa haka. Wannan raini ne da wulaƙanci, raini ne da wulaƙanci. Kamar yaro ne idan ya gyare, in ana dukansa in ya zama ya kangare, to sai ya zo ya miƙa baya ce a daka iya duka. To duk wanda zai maka haka ya ce daki iya duka, me ma raini ne. To Allah ya fi ƙarfin kai masa wannan. Baka san kuma mecece wutar Allah ba. Ita wutar Allah ba a jure mata, an gane ko? Wutar jahannama ba a jure mata, ba irin wutar duniya ba ce ba. Yo ko ta duniya ma tana juruwa? Ba ta juruwa, ƙarya ne. Haka wutar lahira ba a jure mata, ba wanda ya isa ya ce shi ya gyare zai shiga wuta. To mu kan mun gode wa Allah da hankalinmu da tunaninmu, ba wani shehi da zai shiga gidan biredi ma mu bi shi. Ko gefen tandar mai awara ya je, mu muna daga nesa, in an soyo a miƙo mana, amma domin ya sha kayansa. Ina fata an gane. In dai ba abu sahabi ba wajen shiga wuta, sai abu wani shehi don shiga wuta? Inda wannan makauniyar biyayyar taka ce ko wutawa ne ya ce a shiga za ka shiga, ko wutawa ne ya shiga za ka bi shi, to ai da a ce wannan daidai ce, da wannan sahabin Abdullahi bin Huzafa da ya ce da sahabbai ‘yan uwansa a matsayinsa na shugabansu ku shiga wuta, ai da sun shiga. Kuma da ba su shiga ba, da annabi ya ce dan me ba ku shiga ba, ba shehun ku ba ne, ba ni na naɗa muku ba. Yanzu da shi wannan sahabi Abdullahi dan Huzafa da annabi ya naɗa shi da shehin ka yau, wa ya kai wani daraja? Ko haɗi babu. Shi wancan sahabi ne, annabi ne ya naɗa shi, amma kai shehun ka fa, kai ka naɗa kayanka, da naɗin annabi da naɗin ka ɗaya ne? To ko wanda annabi ya naɗa in ya ce a yi ba daidai ba, ba abinsa. To da wannan ne ahlus sunna suka bambanta da kowa. Su za ka ga annabin da umarninsa shine a gabansu, amma ba wani ba. Amma su sufaye abin da ake ce musu, ka zama a gaban shehinka kamar gawa a gaban mai wanka, sai yadda ya juya ka. A'a, mu ba a gaban gawa ba kamar gawa a gaban mai wanka muke bin kowa ba. Muna bin kowa ne idan mu kar a buɗe, Inda ya dace da abin da Allah da ma'aiki suka ce mu bi shi, inda ya saba mu tunatar da shi. In ya tunatantu ya dawo mu bi Allah da ma'aiki, falillahi alhamdu. In ya cije, sai mu ce to ka tafi, haza firaqu baini wa bainika, an zo mararraba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin kitabut tafsiri, suratul Nisa, hadisi mai babun qawluhu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Babi na 11, babun faɗin Allah ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Hadisi mai lamba ta 1204, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata'ani faqad ata'a Allah, duk wanda ya bi ni Allah ya bi. Wannan ayar ba, wannan hadisin ba aya take fasara ba? Aya ce. Aya ce tace may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, duk wanda ya bi annabi Allah ya bi. To a nan ma manzo Allah ya ce man ata'ani faqad ata'a Allah, duk wanda ya bi ni ya bi Allah. Wa man asani faqad asa Allah, duk wanda ya saba min ya saba wa Allah. Qur'ani bai faɗi wannan ba? Ya faɗa. Duk wanda ya saba wa manzo Allah ya saba wa Allah. Da haka Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wa man ata'a amiri, manzo Allah ya ce duk wanda ya bi shugabana da na nada, faqad ata'ani, to ni ya bi. Wa man asa amiri, duk wanda ya saba wa shugabana da na nada, faqad asani, ni ya sabawa. To amma ana nufin cikin abin da me ba saban Allah ba, ba saban annabi ba. Ma'ana idan ka bi shugaban da annabi ya nada maka cikin abin da ba saban Allah ba, to annabi ka bi. In kwa cikin saban Allah ne, to ka bi shi. Manzo Allah bai ce ka bi shi cikin saban Allah ba. An gane ko? In ka bi shehinka cikin abin da ba saban Allah ba, Allah ka bi. Amma matuƙar ka bi shehinka cikin abin da saban Allah ne, to ka saba wa Allah. Allah ma bai ce ka bi shehinka ba a wannan lokacin. In ka bi malaminka cikin abin da yake saban Allah ne, to ka saba wa Allah. Domin Allah bai ce ka bi malaminka cikin saban Allah ba. To haka ma mahaifi, haka ma kowa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ahkam, babun qaulullahi ta'ala ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. An gane ko? Anan an kawo ayin ne a taƙaice a madadin wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Hadisi mai lamba ta 1205, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kala ya ce as-sam'u wa ta'a, ji da bi abin nufi wajibi ne. An gane ko? As-sam'u wa ta'atu 'ala al-mar'il muslimi wajibun. Bi da ji da biyayya ga dukkan wani mutum musulmi wajibi ne, fima ahabba wa kariha, cikin abin da yake so ko abin da baya so. Yanzu da gwamnati za ta sa doka, kuma dokan nan bata saba wa Allah ba, ko talakawa ba sa so, dole su yi wa gwamnati biyayya, saboda ba saban Allah ba ne ba. Yanzu dokoki na hana lodi, na hana overload a ɗaukar kaya ko a ɗaukar fasinja, ko dokar tsara birane, kada gidanka ya shiga kaza, kada ka ci iyaka, duk wannan dokokin gwamnati ta sa kuma ba su saba wa Allah ba. Hana yin fili awon igiya, gwamnati ta sa kuma ba saban Allah ba ne, ko ba haka ba? To dole ne talaka yi wa gwamnati biyayya a irin nan. In ya ƙi biyayya kuma doka ta yi aiki a kansa, a kama shi a ɗaure shi, kuma ko an je lahira Allah sai dai ya sake sa a sake dukanka, saboda umarnin da aka baka umarni ne wanda bai saba wa Allah ba, dole ne ka biyayya a kansa. An gane ko? Dan talakawa su gane, ita biyayya ba sai abin da Ƙur'ani ya faɗa ƙarara ba, akwai fawar da Ƙur'ani ya ba wa wasu ya ce ka bi su. To amma ƙa'idar biyayyar kar ta saba wa Ƙur'ani, amma ko Ƙur'ani bai faɗa ba, in dai bata saba masa ba, in suka ce ka yi dole ka yi. Yanzu da Ƙur'ani ya ce ka bi babanka, Ƙur'ani ne ya ce babanka ya tafi da kai gona kai masa noma? Ba ayar da ta faɗa haka, amma Ƙur'ani a dunkule ya ce ka bi babanka. To shi kuma babanka da safe sai ya ce taho mu tafi gona, sai ka ce to sai ka kawo min aya. Ai aya bata ce ka ja ni gona ba.
Bayan ta ce ka bi shi? Aya ta ce ka bi annabi. Ai a dunkule ne ko? Sai annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Sai wani ya zo ya ce maka shi baya tahiya. Ai saboda tahiyar bata zo a Qur'ani ba. To Qur'ani ba ya ce ka bi annabi ba? Shi kuma annabin ba ya ce kai sallah kamar yadda ka ga ina yi ba? Shi kuma yayi tahiyar. Amma a haukarsa mahaukaci jira yake ji attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi. In haka ne ai Qur'ani sai ya fi izu 1000 ma ba 60 ba. Sai wani mahaukaci kawai ya shafi rasa ta masa karo sai ya zo ya ce maka babu jifan shedan. To daman shedan ne, shedan zai jefi shedan ne? Ka taba ganin shedan ya jefi shedan? Da ya jefi ubansa? Ai ba zai yiwu ba. Da haka duk shedan ba zai jefi shedan ba. Amma wanda ba shedan ba to ya san shedan makiyinsa ne. Kai kuwa makiyinka sai an ce maka jefe shi kana da hankali? Ubangiji ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sahih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Daka jifan shedan Allah ne ya ce mu riki shedan maki a Qur'anance. To in Allah ya ce mu riki shedan maki shikenan sai mu zauna lafiya da shi? A'a, dole ne mu yi gaba da shi, mu ƙi shi a zuci kuma mu ƙi shi a aikace. To ba ma ganin sa, sai Allah yake gaya mana a waje kaza yana nan, in kun je ku jefe shi. Sai wani shedanin sai ya zo ya ce a ba za a jefe shi ba saboda uban gidansa ne. Kuma zai zo ya ce maka ai Qur'ani ya ce a bi annabi, kuma annabin nan yayi jifan shedan ɗin nan, ya ce a jefi shedan ɗin nan. To amma da yake ya faɗa ne da baki, ƙarya yake cewa ya bi annabin a iya baki ne, cewa yana son annabin a iya baki ne, cewa ya yadda da annabin a iya baki ne. In dai ka yadda da Qur'ani ya ce ka bi ubanka, babanka ya kai ka gona ka bi shi, ya ce ɗebo ruwa ka ɗebo, to Qur'ani ya ce ka bi annabi. To ko in annabi ya ce ka yi sai ka yi. Ai ubanka ma a Qur'ani ba inda aka ce ya kai ka gona, ba inda aka ce a Qur'ani da aya ya sa ka ɗebo ruwa. A dunkule Allah ya ce ku bi iyayenku, ku kyautata musu. A dunkule Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A dunkule Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. A dunkule Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula. Amma saboda tsabar haukacewa da rudewa sai wani ya zo ya ce maka eh an ce abu annabi, to amma ina ayat take a Qur'ani? A'a, an ce abu annabi, to amma ina ne inda Qur'ani kuma ya ce a yi ɗawafi, a yi jifan shaiɗan? Annabi ne ya ce, kuma Qur'anin ne ya ce mu bi shi, ko ba haka ba? Sai ce ai shi bai yadda annabin ya faɗa ba. Dan Allah kaga sakanci. Yanzu shi da yake shirim a wannan kujera yana shirme. Ga wannan alaramman nasa abin tausayi, sauna kira mana shashasha, shine calin. Dan ba aikin alaramanci yake ba, aikin calanci yake yi. Asan mawaka suna waƙa, cali shine shedanin, shine yake dora su akan hanya. To shi calin shi yake saita shi. To yanzu mu ɗauka wannan calin naka sai ya ce mana ka ce kaza, ni da bana tare da kai, bana nan a wajen, sai in zo in ce ƙarya ne. To da wace hujja? Ka yadda Abubakar sahabin annabi ne, abokinsa ne, Umar sahabin annabi ne, abokinsa ne, Uthmanu, Aliyu, Sa'adu, Dalhatu, Zubairu, sai suka ce maka annabi ya ce, sai ka ce bai ce ba. Kai kuma fa baka nan. To me hujjarka ta cewa bai ce ba? Yanzu kai almajiranka za su iya cewa ka ce a yadda maganar ka ce, amma shi annabi almajiransa ba za su ce ya ce ba a yadda. Ko shi annabi bai da almajirai? Kai yanzu kana wa'azi har da mai jan baki, mai jan bakin ka yana tada kai, mai jan bakin ka yana dora ka, mai jan bakin ka yana ba da labaranka, amma shi annabi bai da almajirai, bai da wanda zai ba da labarinsa. Matansa sun faɗa ka ce ƙarya ne, ‘ya'yansa sun faɗa ka ce ƙarya ne, abokansa sun faɗa ka ce ƙarya ne, baka yadda ba. Kuma an ce ka ce annabin kurma ne, bebe ne, bai yi magana ba, ka ce kai baka ce ba, to ina maganar? Ko ba haka ba? In dai mutum yana magana, mecece alamar da take nuna yana maganar? A ji maganar, ko ba haka ba? Amma aka ce maka yana magana amma bai taɓa cewa ufan ba, To wannan abin sai ka rasa yadda hankali ma zai ɗauke shi, ba wai aya ko hadisi ba, dan Allah lafiyayyen hankali zai yadda da wannan shirma? Dirkaniya mota a randa. Ai mu ba mu yadda annabin ya faɗa ba ne. To mun yadda a aje Bukharin, a aje Muslim, a yi kaza, ku kawo mana naku wanda annabin ya faɗa kuka yadda ya faɗa. Shine na gaya muku, na taɓa ganin wani a comment da wani ya ce wallahi su fa ba sa tahiya, ba sa tahiya, ya ce haka ba sa tahiya. Shi kansa titibirin haka yake cewa wai sau da dama tahiya ta kama masa baki, in ya zauna ɗin kawai sai ya ji ya hau tahiya, sai ya ji shi kawai zuwa ibadillahi salihina, sai ya tuna kuma sai ya fasa. Aka ce to me za a yi? Shi ɗayan sai ya ce kawai rabbana rabbana ɗin nan na Ƙur'ani za ka yi ta karanta. To su ma ina ayar da ta ce a karanta su? To shine shi calin nasa sai ya ce ai abin da za ka karanta utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. Shi wancan ya ce rabbana rabbana, shi kuma wannan ya ce utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala za a karanta. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Shine sai na ga wani matashi ya ce ka ga shegu za su sauke mu daga yaƙini su kai mu shakka. Wannan na gaya muku abin da shi ya faɗa ne. Za su sauke shi daga yaƙini su kai shi me? Shakka. Shakka. Da haka ya ƴan uwa mi hattara. Idan kana da lafiyayyen hankali ko ba aya ba hadisi, Allah ya game maka komai. Amma idan hankalinka ya samu matsala, to wallahi abin tausayi ne kai. Ma'ana baka san ma waye Allah ba, baka san ma waye manzon Allah ba. Allah ya ce ka bi annabi, wai jira kake sai wata aya kuma ta ce maka a kaza da kaza da kaza da kaza. To ai inda wannan lissafin ake so a bi, ba kuma za a ce ka bi shi ba, ko ba haka ba? Yanzu idan an yi aure, yana daga cikin nasihar da iyaye mata suke wa mace in an mata aure, sai a ce ki bi me mijinki. Ka taɓa jin an ce ki dafa masa abinci? Kawai dunkulallen sako ne, ki buwa mijinki. Ba su da buƙatar sai sun ce ki dafa masa abinci, ki kai masa ruwa in zai yi wanka, in ya dawo ki ce sannu da zuwa, in ya tashi da safe ki ce ina kwana, in zai fita ki ce a dawo lafiya, in ya aje riga ki gyara masa. Ba a faɗa wannan, ki bi mijinki. Ɗa sai a ce ka buwa, ka bi ubanka, sai an ce in ya kira ka ka zo ka gaishe shi, in ya dawo ka ce sannu da zuwa, in ka gan shi da kaya ka karɓo, sai an faɗi wannan. Ya zama sakarci da gwaranci. To haka Allah yake gaya mana a dunkule, ku kyautata wa iyayenku, shikenan. Ku bi annabi, shikenan. Mace ta bi mijinta, shikenan. To sai dai ka'ida, duk abin da yake saɓan Allah ne to shine ba a bi. To amma yanzu da annabi ya ce ku koyi aikin haji daga wajena, kuma Allah ya ce mu bi shi, sahabbai suka fahimci wannan aya suka biyo shi tun daga Madina tiryan tiryan, duk wani motsi da annabi ya sai da suka haddace, kuma su ma suka zo suka koya wa 'yan bayansu, 'yan bayansu suka zo suka koya 'yan bayansu. Da haka abin tun waɗanda suke an yi a gabansu suna nan suna mutuwa, har aka zo aka ce to fa abu ya fara nisa, a fara rubutawa. Domin mutanen da ƙwaƙwalwarsu ba irin ta mutanen yanzu ba ce ba. Mutanen da komai nasu haddace shi suke yi, shi yasa su a zamaninsu Allah bai musu kayan rubutu irin namu ba, saboda ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa suna riƙewa. Amma mu da ƙwaƙwalwarmu ta fara rauni, sai Allah ya fara ba mu kayan rubutu. Sai a baka kwamfuta, sai a baka wayar hannu ka sa mata memory, sai a baka kaza, sai a baka kaza, ka tara wancan a can, ka aje wancan a can, sai aka baka biro da takarda a sauƙi sai ka rubuta. Amma su duk da ka suka riƙe, da wanda ya riƙe da wanda ya rubuta duk abu ɗaya ne. Amma wani mahaukaci sai ya zo ya ce maka wai gaya min sunan littafin Abi Huraira, saboda bai yi karatu ba. Ka karanta littattafan hadisi, akwai sahifatu Abi Huraira, sahifatu Abdullahi bin Amr ibn al-As, takaddun Abu Huraira da yake jotin, takaddun Abdullahi dan Amr dan As da yake jotin a gaban Annabi. In ka ce dan ai ba a rubuta, to Qur'ani ma Annabi bai tafi ya bashi a rubuta ba. In haka ne yanzu duk sai mu goge wanda muka rubuta.
Amma sahabban Annabi da ka suka haddace nasu saboda ƙarfin ƙwaƙwalwarsu. Amma 'yan baya sai ake haɗawa da rubutu. Abu Huraira ya ce lokacin da muke kwasa ilimi a gaban Annabi, na fi kowa hazaƙar hadda, ba na shayin kowa. Ya ce to amma akwai Abdullahi ɗan Amru, shi biyu yake haɗawa, yana haddacewa yana rubutawa. Da haka shi kaɗai nake shayi in za mu gwara. Fa innahu kana yaktubu wala aktubu, shi yana rubutawa, ni bana rubutawa. Kuma manzo Allah ne ya ce uktubu li Abi Sha. Wani mutum ne ya zo ya musulunta, sunansa Abu Sha. Aka zo aikin haji, Annabi ya yi huɗuba mai tsawo ta Arfa, ya faɗi hukunce hukunce. Bayan an gama huɗuba ya zo ya samu Annabi ya ce ni wannan abin da ka faɗa mai tsawo ba zan iya riƙewa ba, da haka sai dai a rubuta mu. Manzo Allah ya kalli sahabbansa masu rubutu ya ce uktubu li Abi Sha, ku rubuta wa Abu Sha. To amma duk wannan wani sai ya zo ya ce maka ai babu littafi, ai babu. To ai in babu littafi, Qur'ani ma babu. In ka isa ka gaya mana da Annabi ya bar duniya a ina Qur'ani yake daga Fatiha zuwa nasa a rubuce? Babu shi. Saboda a lokacin babu kayan rubutun. Sannan a lokacin mutane suna da ƙarfin hadda, babu abubuwan da suke ɗauke hankalinsu daga haddace abubuwa. Amma yanzu abubuwa sun yi yawa, shi yasa kayan rubutu suka yi sauƙi, hadda kuma ta samu rauni. Domin duk mutumin da ya san akwai memory na waya, to shi ba zai ɓata lokaci ya haddace ba, saboda ya san wayarsa ta riƙe masa, kwamfutarsa ta riƙe masa, akwai a littafi. To su a wancan lokacin da babu, sai Allah ya sa suke da kaifin hadda. Ba sai mun tafi zamanin sahabbai ba, dawo nan kusa kusa, tafi ƙauyen kuka gani. In kana da wata kaka 'yar shekara 80 kaza, ka tambaye ta duk shekarun 'ya'yan gidanku, sai ta gaya maka wani an haife shi a wata kaza, rana kaza. Suna da dabarun da suke riƙe lissafi, su ba rubutu suke ba. Sai ka ji kakarka ta ce shekarar da aka kashe Sardauna, a shekarar aka yi wa wani shayi, a shekarar aka aurar da wance, a shekarar muka yi kaza. Su suna riƙewa. Amma kai ɗan binni ka gwada kaga za ka iya wannan? Saboda kai ka dogara yanzu da kayan rubutu. To sahabbai da a lokacinsu suna da kaifin ƙwaƙwalwa, shi yasa ba a dogara da rubutu ka'in da na'in ba. Amma sahabbai suna wucewa, tabi'ai suka fara wucewa, su da kansu suka ce yan bayan nan ai ƙoƙari a rubuta. Ka je ka karanta tarihin rubuta Qur'ani kaga me yasa sahabbai suka yi ittifaki akan a rubuta Qur'ani. Wani yaƙi aka yi aka kashe mahaddata mutum 70 ko wani adadi makamancin haka. Shine Umar ɗan Khattab ya zo ya samu Abubakar ya ce Abubakar, kaga waɗannan mahaddatan in suna mutuwa yaranmu ba su kai su hadda ba, mu rubuta Ƙur'anin nan, in ba haka ba za a wayi gari Ƙur'anin nan babu shi. Kuma ko yanzu ka duba, idan alaramma ya mutu a gidansa, in ƴaƴansa ba su haddace Ƙur'ani ba, akan raba musu gadon nasa haddar? Da kayansa yake tafiya. To da haka shine Sayyidina Abubakar da farko bai yadda ba, amma daga baya sai ya gano lalle abin da Umar ya riska ɗin nan abu ne mai kyau. Suka kirawo Zaidu ɗan Sabit, yaro ne mai kaifin ƙwaƙwalwa, cikin mahaddata a zamanin Annabi, yana cikin 'yan sahun farko-farko. Da haka suka ce zo ka zama shugaba na alarammomi a rubuta mana Ƙur'ani. Sai ya ce ba zan yi abin da ban yi a zamanin Annabi ba. Sai suka ce masa a'a, alheri ne, ai Annabi bai hana ba. Kuma a lokacin annabin ai wasu sun ɗan rubuta wasu abubuwan a dunkule ne ba a haɗa ba. To shi ma a ƙarshe sai ya fahimta. To sai aka zo aka haɗa kwamiti, sai aka zo aka rubuta Ƙur'ani. Yanzu wannan abin da sahabbai suka yi alheri ne ko shari ne? Shi kansa mahaukacin da yake wannan maganar, in ba dan an yi wannan aikin na rubutun ba, yau da bai san a ina yake ba. Har jin da yake zuwa yana faɗa kaza guda kaza ne a Ƙur'ani, ba dan an rubuta ba da bai samu ba. Amma saboda ka raina hankalin mutane, ka ɗauko ta kitimurmura ta sai ka lalata addinin musulunci, shine ka zo kana wannan shirman, kana wannan shashancin. To ka sani uban kamar wa Mai Tatsina ma bai je ko ina ba, wallahi bai je ko ina ba, bai je ko ina ba. Wannan duk abin da muke ba wai dan mu za mu kare addinin Allah ba, wallahi Allah shi zai kare addininsa, wallahi Allah shi zai kare addininsa. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Ubangiji ya ce so suke su buce hasken Allah da bakunansu. To shi kuma Allah ya yi alkawarin sai ya cika haskensa, ko kafirai ba sa so, ko mushrikai ba sa so. Duk wata kitimurmura da za a haɗa da arna Da wasu munafukai don su zo su haifarwa da addinin musulunci matsala, za su ɓata wa kansu lokaci ne, amma wallahi musulunci nan gani nan bari. Ubangiji madaukakin sarki ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, sai ce fasayunfiquna ha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun. Kafirai kashe kuɗi suke ba dare ba rana, dole sai sun haifar da matsala a cikin musulunci. Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, za su yi ta kashe kuɗin banza, asara za su yi, kuma ba sa asarar? A cikinta suke kullum, kuma a cikinta za su ƙare wallahi. Shekaran jiya jiyan nan nake ganin wani kirista ya fito yana ta yabansa, wai shi in musulunci zai shiga irin na wannan titibirin zai shiga. Kaga ai Allah ne zai tona asirinsu, ba muna faɗa ana ganin kamar ƙarya ba ne ba, Allah ne zai tona asirinsu. Arne ya fito yana cewa wai shi musuluncin ka ya yarda da shi, yana zagin ba na ƴan izala ba da suke sa mutane dokokin wahala, an ce wani azumin Arfa ƙaryar banza. Yanzu kirista shine zai shigo yana faɗa azumin Arfa daidai ne ko ba daidai ba ne? Ba komai ba ne, saboda munafukai sun share masa hanya. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab. Bakin su ɗaya, bakin su ɗaya, ajandar duk ɗaya ce, ya za a yi a rusa musulunci, ya za a yi a sawa musulmi masu raunin imani, raunin sani game da addini, shakka akan addininsu. Amma sai kaga kirista ya fito yana goyon bayan wasu daga cikin munafukan musulmi, inda gaske abin da suke yi daidai ne ya shiga cikin su mana, ko kuma su su zo suna ta goya masa baya. Ai kiristoci ƴan uwansu ne, ƴan uwanku ne, mu ba ƴan uwanmu ba ne, wallahi mu ba ƴan uwanmu ba ne ba. Ba wani munafurci a addini. Lakum dinukum waliya din. Ma hum minkum wala minhum, ba tare suke da mu ba, ba ƴan cikin mu ba ne, mu daban su daban. To haka dukkan wani munafiki da yake wa addinin musulunci zagon ƙasa ba namu ba ne, ba ma tare da shi, ko ɗar ba ma ji wallahi, ba namu ba ne ba. In za ka so mu ka sau mu akan addinin mu, akan koyarwar Alƙur'ani da sunnar manzo Allah bisa ga fahimtar sahabbai. In za ka ƙi mu, ka ƙi mu akan haka, mun siya mun biya, ko me zai same mu akan wannan. Ba compromise a addini, ba ƙawancen addini, ba ƙawancen aƙida, babu. Ubangiji ne ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa in lam tu'minu li fa'tazilun. Haka Allah ya ce da annaba, ku gaya musu in ba za su imani da ku ba su janye jiki kawai, amma ba wani raba kafa. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ku kafirta yadda suka kafirta ku zama ɗaya. To amma ba za mu taɓa yin haka ba da ikon Allah subhanahu wata'ala. Da haka duk wani ɗan barandan arna wanda zai zo yana cin mutuncin musulunci, yana kushe musulunci a fakaice dan ya faranta wa arna rai, in ya isa ya zuciya ya bar musulunci ya koma arnanci. In uwarsa ta haife shi ɗan halak. Ai ɗan halak baya tsoron me yake yi. Yana daga cikin rashin halacci ka rinka ganin wai kai za ka raba ƙafa. Babu halacci a raba ƙafa. Dole sai arna sun yarda da kai. To me za su yi maka? Ba ma buƙatar komai a wajensu, ba ma buƙatar yadda su. Ba muna addini ba ne don followers, muna addini ne don mun gamsu da shi, kuma don mun yadda da Allahn da ya aiko mana da annabi, ya saukar mana da Ƙur'ani, kuma ya umarci annabi ya karantar da mu, kuma ya karantar sahabbansa suka isar mana da saƙon, muka gamsu. To don wannan muke bautar Allah. Akan wannan ko me zai faru ya faru, ko menene mun siya mun biya akan wannan. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya bi shugabana ni ya bi. Sannan wajibi ne akan dukkanin wani musulmi ya yi biyayya cikin abin da yake so da wanda baya so. Abin da wannan yake nunawa, dan ba ka son abu ko baya maka daɗi baya nuna abin ba daidai ba ne. Yaso da dama dokokin Allah su ne wa mutane nauyi, mutane sukan ji ba daɗi. To amma imani shine ka yi me? Ka yi biyayya. Shi yasa Allah da kansa ya san abubuwan da ya hukunta wa annabi suna da nauyi, da haka yake ba shi haƙuri. Fasbir li hukumi rabbika wala takun ka sahibil hut.
Wala tuti minhum athiman aw kafura. To daka Ubangiji subhanahu wata'ala ya san hukunce hukuncen da ya dora wa 'yan adam suna da nauyi. To amma ɗan adam zai iya fa. Dan an ce suna da nauyi ba ana nufin ba za ka iya ba, za ka iya, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To amma wani ya ji cewa ai shi sai abin da ya masa shi zai yi, to wannan ba sunansa ibada ba. Duk mutumin da sai abin da ya masa zai yi, to ba bawa sunansa ba, ko ba haka ba? Ai ita bauta shine a sa ka yin abin da baka so kuma dole ka yi, dan ka san wanda ya sa kan ya isa. To mu a wajen mu Allah ya isa, dan haka duk abin da ya sa mu zami. Manzon Allah ya isa, duk abin da ya umarce mu zami, ko mun gane ko ba mu gane ba, domin mun san Allah ba zai zalunce mu ba, kuma ba mu isa mu ce duk abin da Allah ya ce mu yi sai mun gane ba. In ka ce sai ka gane, to kenan ba bautar za ka yi ba kenan. Yanzu ko ɗa ne in ya zama ɗan albarka, babansa ya ce yi kaza, ya san wannan abin ba cutarsa za a yi ba, amma kuma ya ce baba sai ka gaya min dalili, wannan ya zama ɗan albarka? Je ka ɗebo min ruwa, to dan me zan ɗebo ma ruwa? A nan ba mai biyayya ba kenan. Ina ba ta an gane. Da haka zai iya yiwa wani abin a sa ka amma zuciyarka ba ta so, to amma imani shine ka bi in ka yadda Allah ba zai zalunce ka ba, in ka yadda manzon Allah ba zai cuce ka ba, to in sun ce ka yi sai ka yi, ko abin ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, domin ko bai ma daɗin ba gaba daɗin zai biyo baya. Kamar yadda na sha buga mana misali, sau da dama za a kai mu asibiti ba mu da lafiya, likita ya ɗauko allura ya tsula mana, wani lokaci kana kuka amma ka san likita ba cutar ka zai ba, balma me taimakon ka yayi. To sama da abin da likita ya maka shine abin da Allah yake maka, gyaruwarka Allah yake so, taimakon ka yake yi. Kana yaro za a ce ka je makaranta ka ƙi zuwa, wani lokaci sai an baka kuɗin tara, wani lokaci a zane ka, kana ganin kamar iyayenka ba sa son ka, amma da ka girma kai ilimi ka fara aiki ka fara ɗaukan albashi, sai ka gane ashe baba masoyinka ne. Amma lokacin da yake tura ka makaranta zumburar baki kake yi. To da yawan waɗansu daga cikin munafukai su suna ganin Allah cutarsu yake da ya tilasta su su yi kaza, ba zai yiwu annabi ya ce su yi kaza ba, su sai abin da suke so za a sa su. Shine Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi ay yaqulu sami'na wa ata'na. Shi muminin ƙwarai in dai aka ce Allah ya ce annabi ya ce mi kauya yake yi. Amma su ko munafikai a'a. Shine Allah madaukakin sarki ce a fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna ay yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu ba ulaika humul fasiqun. Lalle a zuciyarsu akwai cuta, shi yasa in an ce Allah ba sa jawuwa, annabi ba sa biyuwa, lalle kokonto suke yi, lalle zargi suke kamar Allah suke ganin cutar su zai yi. Sai Allah ce bal ƙyale magana su ulaika humul fasiqun, wannan su ne tsantsan fasikai. Allah ya tsare mu. Manzo Allah ya ce malami Umar bi ma'siyatin, matuƙar ba a umarce ka da saban Allah ba, to dole ne ka ji ka yi biyayya ga shugabanninka, ka ji ka yi biyayya ga iyayenka, ki ji ki yi biyayya ga mijinki. Amma a zo ana ziga ki ana cewa ai miji aboki ne da aka bai isa ya tursasa ki ba, ke kin bokare. In kin bokare a duniya za ki bokare a wuta. Duk wanda ya ƙi biyayya to sai ya yi nadamar rashin wannan biyayyar da bai ba. Kuma in kika ce za ki bokare wa na gabanki, to ki sani ke ma na bayanki zai bokare miki. Idan mace ce ta bokare wa miji, to ta kiyaye ranar da 'ya'yanta za su bokare mata. Su ma ai ba halittar su kika ba, su ma ai mutane ne. In kin ce mijinki bai isa da ke ba, to ke ma 'ya'yanki baki isa da su ba. Dan mijinki bai haife ki ba, ke ma ai baki halicci 'ya'yanki ba. An gane ko? To amma abin takaici, duk wani wanda zai zo ya nuna shi isasshe ne, shi waye ne, shi ba zai ba ba, amma kuma dan iska yana so shi a bi shi. In mace ce wacce ta fitsare kafarta, ita ba za ta bi namiji ba, to amma tana so ita kuma 'ya'yanta su bi ta. In wani munafiki ne titibiri da shi ba zai bi annabi ba, amma shi kuma yana son almajiransa su bi shi.
Na ba da lada.
Shi bai yadda da maganar annabi ba, amma yana so shi a yadda da tasa maganar.
Shashasha a ashasha. Da haka dai manzo Allah ya ce malami umar bi ma'asiyatin, matuƙar ba a umarce ka da saban Allah ba, to dole ka yi biyayya ko da ranka baya so. Fa idza umira bi ma'asiya, amma in an umarce ka da saban Allah, fala sam'a wala ta'a, ba a ce ka ji ba kai, ba a kuma ce ka bi ba. An gane ko? In mace ce mijinta ya ce ta aikata abin da yake saban Allah, ba za ta bi shi ba. Yanzu akwai mazajen da mukan samu labari, saboda tsabar mutuwar zuciya da rashin kishi, mace tana ƙoƙarin sa hijabi amma shi kuma yana hana ta. Sau da dama za ka ji mata suna faɗa, "Malam, wallahi ni mijina hana ni sa hijabi yake, wai sai ce min ni ƴar ƙauye ce." Akwai matar da ta taɓa tambaya ta, ta ce idan ta yi kwalliya ta kawo hijabi ta kirɓa ta rufe jikinta, sai mijinta ya yi tsaki, "Duk wannan kuɗin da na kashe miki kin rufe da wannan yadin." Wai shi ya fi so ta rinka fita tana nuna kwalliyarta, saboda tsabar alade ne shi. To kaga irin nan ba za ki biye masa kice ke ba za ki sa hijabi ba. Ai sa hijabi ba umarnin miji ba ne, umarnin waye? Allah ne. Umarnin Allah ne. In an je lahira Allah ya ce, "Me yasa kika fita tsirara?" Sai ki ce mijina ne ya hana ni. Ko kallon ki Allah ba zai ba, saboda ka'idar biyayya ga miji tuni an santa, in bai yi umarni da me saban Allah ba. Kamar mijinki ne ya ce ba za ki sallah ba, kuma sai kika ƙi yin sallah, sai aka je lahira aka ce baki sallah ba, sai ki ce mijinki ne hana ki sallah. Ko kallon ki Allah yayi? Ta kala rawi wala kirma ya saurare ki, ba sai ya doke ki da allo ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ahkam, babu sam'i wa ta'a lil imami ma lam takun ma'asiyatan. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1206, hadisu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama sariya, annabi ya tura waɗansu masu kai hari, wa ammara alaihim rajulan min al-ansari, ya ɗora musu wani shugaba cikin mutanen Madina, shine dai wancan Abdullahi ibn Huzafa ibn Qais ibn Adi. Ay yuti'uhu wa amarahum, kuma annabi ya umarci su sahabban ay yuti'uhu, su bi wannan shugaban nasu. Fa ghadiba alaihim, wata rana shi shugaban kawai sai ya fusata, suka fusata shi, ya ji haushi. Wa qala, sai ya ce, alaysa qad amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an tuti'uni? Annabi ba ya umarce ku kai min da'a ba? Qalu bala, suka ce ƙwarai kuwa. Qala, sai ya ce, azamtu alaikum, to ina ba ku umarni, lama jama'atum haqaban, lalle sai kun tara mun itace, wa auqattum naran, kuma ku kunna masa wuta, thumma dakhaltum fiha, sannan ku shiga. Fa jama'u hadaban, suka je suka tara itacen, fa auqadu, suka kunna wutar, falamma hammu biddukhuli, sai da suka yunkura za su shiga wutar, fa qama yanzuru ba'dhum ila ba'din, sai suka koma kallon juna. Wannan ya zabura zai shiga wuta, sai kalli kuma wani, wannan ya zabura sai kalli wani. Qala ba'dhum, sai wasu suka ce daga cikin su, inna tabi'ina nabiyya firaran minan nari, to ai annabin ma mun bi shi ne don gudun me? Wuta. To kaga sahabbai fa kenan wanda suka fi kowa imani. Amma yau wani zindiki sai ya zo yana cewa shi bai bauta wa Allah dan aljanna ba, shi kawai yana bauta wa Allah ne dan yana son sa. Wannan ma tsageranci ne. Ka kai annabawa imani? Amma Allah ya ce suna bauta masa ne dan kwaɗayin aljanna, kuma suna ƙin saɓa masa ne dan tsoron wuta. A Suratul Anbiya da Allah ya zano annabawa a ƙarshe sai ya kulle da cewa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Dukkaninsu suna ƙoƙarin ayyukan alheri da rigirgi junansu, wa yad'una na, suna bauta mana, ragaban, dan kwaɗayi na rahama, wa rahaban, dan tsoro na azaba, wa kanu lana khashi'ina, suna tsoron mu, inji Allah. To amma yau kai sai ka zo ka ce ba na tsoron Allah, ba dan aljannarsa nake bauta masa ba, ba dan wutarsa nake bin sa ba. To wannan shine zandaka, zindiƙanci kenan, ya yi zindiƙanci. Kamar yaro ne a ce ya kangare, an gane ko? To wannan kenan. Da haka Allah maɗaukakin sarki baka isa baka ce baka kwaɗayin abin da yake wajensa, baka kuma isa ka ce baka tsoron azabarsa ba, ko kai waye. Dan jakar uba da ɗan kankare zai kama shi in ya rinka ihu, amma shi ne yake cewa wai baya tsoron wuta. Ɗan kankare nan in ya kama shi. To amma ba komai ba ne, zindiƙanci ne ake koya wa mutane a hankali a hankali.
Ake koya musu abin ya zo ya shiga jikinsu. Kaga mutum yana iya rufe ido ya gaya wa Allah maganganun da ko sa'ansa in akwai mutunci tsakaninsu bai kamata ya gaya masa ba. Ko sa'ansa. Kaga mutum yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganun da ko ɗansa wanda ya manyanta inda mutunci ba zai gaya masa ba. Abin da wancan mai Kano na Ghana ya ta gaya wa Allah, su ne waliyai, sun ce da mutane a ɗaura guru, a ɗaura laya, shedanin tsoho dujali yana wani lankwashe hannu. Su ne nan in Allah ya kuskure suke gyara masa. Wannan magana ya faɗa fa. Wai amma na ga wani fitsararren yaro ɗan Baucin nan, wai dan na yi magana akan wannan wai yake magana. Yanzu wannan mutumin wai har akwai wanda zai kare shi? Saboda tsabar lalacewar al'umma da sunan musulunci, mai kana ya gaya wa Allah wannan magana, ya ce annabi a gaya masa annabin lokacin da ya rayu duk mutanen da suke Maka da Madinan sahabban nasa sun kai miliyan 1 ne, amma shi ya shigar da sama da mutum miliyan 10 musulunci. Haka fa ya faɗa, ya ce a nan ba mu fi ba, wai yana nufin ya fi annabi ba. Shekara nawa annabin yayi yana sallah? Shekara 23. Shi shekararsa yau 70 da kaza yana sallah. Tsinanne ɗan tsinanniya. Sallar taka me ta amfana maka? To wannan shine zindiƙanci, shine abin da za ku ga suna gaya wa Allah. Kuma wai wannan wai su ne wai waliyai ne nan. To waliyin wa? Na shedan. Auliya'u shaytani ne wallahi, amma ba auliya'ullahi ba wallahi. To da ka dai in ka yadda musulunci sahabbai sun fika, to su da kansu suka ce mun bi annabi ne don gudun me? Wuta. Innama tabi'ina nabiyya firaran minan nari, mun bi annabi ne don gudun wuta. Afa nadkhulaha, kuma sai mu zo mu shige ta? Fa bainahum kadhalika. Sayyidina Ali ya ce ana tsaka da haka suna tattaunawa ijunansu, idza khamidatin naru, sai wutar ta mutu. Ma'ana ba a samu wanda ya shige ta ba, ana ta tantama har ta mutu. Wa sakana ghadabuhu, to a nan ne shi shugaban nasu da ya fusata da su sai ya dan huce ya lafa. Fa dhukira lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka gaya wa annabi wannan labarin, ga abin da ya faru. Fa qala, sai annabi ya ce law dakhaluha, wallahi da sun shiga wannan wutar da ya ce su shiga, ma kharaju minha abadan, har abada ba za su fita ba, daga ta duniya sabuzarce za su yi har ta lahira. Manzo Allah ce inna madda'atu fil ma'ruf, ku sani ana bin duk wani shugaba ne cikin abin da bai saba wa Allah ba. Duk wani shugaba da zai ce ka saba wa Allah, duk wani shehi da zai ce ka saba wa Allah, duk wani malami da zai ce ka saba wa Allah, ba za ka bi shi ba, ba za ka bi shi ba. Amma wani zai zo ya ce ku je ku yi duk abin da kuka je, wai in an je lahira ku ce shi ne. Ka ji mahaukaci. Nan yan Karota an suka kama ka ba zai zo ba. Ƙaramin misali, ka yi sake a kama ka a inda ake shan wiwi, yan NDLEA su zo su rarime ka, ka gani zai je belinka? To wai fa mala'ikun duniya kenan sun kama ka, bare a je mala'ikun lahira. Su waɗannan mala'ikun duniya ne wanda an saba da su. Wani ɗan NDLEA ɗin ɗan unguwarku ne, zai iya maka alfarma, amma Jibril ɗan garinku ne? Mika'il ɗan garinku ne? Malakul Mautu ɗan garinku ne? Mala'ika mai tsaron wuta ɗan garinku ne? Zabaniyawa ‘yan garinku ne? Sun ma san ka, ina ruwansu da kai? Amma kawai saboda ba hankali, bai iya ƙwatarka a garinku ba a gaban ‘yan garinku, sai a garin da ba naku ba, duk baƙi kuke, ya ce zai ƙwace ka a wajen wasu, kuma saboda kai ka fi shi hauka ka yadda. Ai mu shehu ya lamunce mana, ai mu shehu ya tsaya mana. Ina buga misali na hankali yadda kowa zai fuskanta. Yanzu ba alhazai ne suke ta tafiya aikin haji ba? Ka ƙunshi ƙwaya ka tafi da ita, a kama ka iya faɗin garinku, a buga wa shehun waya a gani zai zo. Billahi lazi ta zai bai san ka ba, kwata kwata bai san ka ba. A garinku kila garin da yake da alfarma, kila gwamnan garin yana girmama shi, amma Allah ya ce bai san ka ba. To haka nan wani ya ce da kai ka je kai duk iskancin da zaka yi, wayan an je lahira zai baka aljanna, saboda kai mahaukaci ne kuma ka yadda. Yanzu da zaka bar gidan ubanka ka ce ya baka ɗaki a gidansa, ba zai baka ba. Amma ya ce ka saba wa Allah a je lahira inda shi bayi da gida, wai zai baka gida. Bai iya baka gidan haya ba ka zauna ya lamunce ma kuɗin hayar, amma aljanna zai lamunce ma. Bai iya baka filinsa ba na nan Kano, amma mahaukaci ne kai ka yadda zai baka aljanna.
Bai iya baka filinsa na Abuja ba, saboda kai mahaukaci ne, kai yadda zai baka aljanna. Haba da Allah, ina hauka take sama da wannan? Wani abin sai ka gama ba wai addini ba, lafiyayyen hankali ma bai kamata yadda da wannan ba. Shine Allah ya ji kan malam Kalarawi ya ce wani ya ce wani a jo lahira zai shigar da kai aljanna, ya ce gidan gwamna ne? Hauka ake, gidan gwamna ce. To ko gidan gwamna yanzu wani ya ce maka zo mu je zan shigar da kai, ai bai isa ba wallahi. Sai jami'an tsaro sun tambaya, wajen wa za ku, wa ya ce ku zo, wa ya gayyace ku, ina invitation letter ɗinku? Amma kawai wani ya ce maka wai gidan wai aljanna zai shigar da kai. To inda aka fara nin wayan ma a ce maka wai da riga za a shigar da kai da aljihu, to waye ɗinka rigar? Waye ɗinka rigar? Kuma wannan wani irin aljihu ne zai ɗau mutane? Duk aljihu, aljihun 70,000 ne, kuma duk aljihu zai ɗau 70,000, kuma ya yadda mahaukaci zai shiga aljihu. Allah ya kiyaye. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ahkami, babu sam'i wa ta'ati lil imami ma lam takun ma'asiya. Hadisi mai lamba ta 1207, hadisu Ubada ibn Samiti, hadisin Ubada dan Samit, an Junada ibn Abi Umayya, daga Junada dan Abi Umayya, kala ya ce dakhalna ala Ubada ibn Samiti, mun shiga wajen Ubada dan Samit, wa huwa maridun, a lokacin bai da lafiya. Qulna, sai muka ce da shi, aslahaka Allah, Allah ya baka lafiya. Haddith bi hadisin yanfa'uka Allahu bihi, gaya mana wani hadisi da Allah zai amfane ka da shi, ma'ana za ka samu ladan ka karantar da mu. Shi Ubada sahabi ne, su kuma ba sahabbai ba ne ba. Suka je duba shi bai da lafiya, sai suka ce gaya mana hadisin da Allah zai amfane ka da shi, domin in ka ilmantar da mu za ka samu ladan ilmantarwa. An gane ko? Suka ce sami'tahu minan nabi, kuma wanda ka ji shi daga annabi baki da kunne. Ƙala, sai ya ce da a nan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya yi mana da'awa, ya kiraye mu zuwa musulunci. Fa baya anahu, muka yi masa mubaya'a, ma'ana muka yadda muka musulunta. Fa qala fina akhadha, fa qala fi ma akhadha alaina, to annabi ya gaya mana cikin abubuwan da ya riƙa tsakaninmu da shi na alƙawari cewa mu kiyaye. An baya ana ala sam'i wa ta'a, ya mana mubaya'a da sharaɗin duk abin da aka gaya mana za mu ji, kuma duk umarnin da aka ba mu za mu bi a musulunci. Fi man shaɗina wa makrahina, ko abin ya mana daɗi ko bai mana daɗi ba. Yanzu da Allah ya ce mu tashi mu yi sallah da daddare lokacin sallah asuba, da daɗin rai muke tashi? Amma muna tashi mun yadda. An gane ko? Kuma Allah dan ya jarraba mu sai ya zaɓi lokacin da ya fi kowane lokaci daɗin bacci, ya ce a lokacin za mu tashi. Idan ana tsananin sanyi ba ma son taɓa ruwa, amma haka da wannan daren ladan zai ce as-salatu khairun minan naumi, mu rakice mu tashi mu zo mu yi alwala. Wani lokaci sai ka yi wanka kuma ka taho masallaci, sanyi yana kaɗa ka. A lokacin inda ba Allah ba, wani ko kuɗi aka ce za a bashi ya fito ba zai fito ba. Amma saboda mun yadda mun yi imani, mun bi Allah, mun bi manzon Allah, mun gasgata abin da suka gaya mana na ladan da za mu samu in mun yi wannan, muke fitowa. Ko ba haka ba? To wannan shine imani din. Da haka Ubada ya ce mun yi wa annabi alkawari a wannan addini na musulunci, duk abin da aka gaya mana za mu ji, duk umarnin da aka ba mu za mu bi, ko muna so ko ba ma so. Wa usrina wa yusrina, ko muna tsananin talauci ko muna cikin yalwar arziki. An gane ko? Domin akwai wanda shi ba zai bi Allah ba sai yana da kuɗi, da ya shiga matsala ya daina sallah. Akwai daga cikin mutane, Ubangiji ya faɗa a Qur'ani, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, wa in asabathu fitnatun inqalaba ila ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Daga cikin mutane akwai wanda in yana da kuɗi yana bin Allah, amma da zarar ya shiga talauci ba zai ba Allah ba. Wani kuma aka san haka, in yana talaucin a lokacin ya fi imani, amma da ya samu kuɗin to an daina ganinsa. Irin su Ƙaruna, inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Daka dai mu gane cewa shi bin Allah ba sai kana cikin jin daɗi ba, ba sai zuciyarka tana so ba, ba sai kana cikin walwala ba, ba sai in kana da kuɗi ba, ba sai in baka da wata matsala ba.
A'a, kowane hali bin Allah ake gwargwadon iko. A abin da ka gane ka bi Allah, a wanda baka gane ba ka sallama masa, kai masa biyayya. An gane ko? Wannan shine imani. To sannan ya ce wa asaratin alaina, kuma koda a ce an danne mu, an fi ƙarfinmu, an yi mana handama da babakere. An gane ko? Ma'ana irin abubuwan da suke faruwa a ƙarshen zamani, shugabanni su zo su danne mabiya, su ta cutar su, su ta zaluntar su, su ta wawashe musu dukiya, suna ba su cikin yunwa da talauci. Ubada ɗan Sami ya ce har a irin wannan lokacin mun yi wa annabi alkawarin za mu yi biyayya. Abinda wannan yake nuna, kamar da malaman musulunci suka faɗa, dan shugabanni suna zalunci ba hujja ba ne na kai kuma ka kiban Allah. Yanzu wani ya daina sallah saboda me? Ai talauci ake, ai azzaluman shugabanni ne. Zaluncinsu daban, sallar ka daban. Wani shi ma ya zama mai yin abin da ya ga dama, in an yi magana to ai kasan ma kowa abin da ya ga dama yake. Ba a haka a musulunci, ba hujja ba ne dan kowa yana abin da ya ga dama, kai ba hujja ba ne na ka saba wa Allah. Idan Allah ya ga dama sai ya yafe wa kowa, kai ya yafe maka. Ina fata an gane. To da haka ya kamata mu yi hattara, kuma baka auna laifin wani ka ce to kai ma ka samu lasisin kai naka laifin, ko ba haka ba? Wani ya zama maha'inci, wani ya saci kuɗin gwamnati, wani ya yi kaza, to ni ma sai na yi. Ba a haka, kuskure ne ƙwarai da gaske. Yana daga cikin ruɗin da shaidan yake wa mutane, sai ce a to kai ma ɗan taɓa mana, baka ga wani ma yana yi ba? A'a, zai kai ka ya baro ka kenan. Ka kalli gabanka, kowa ya iya allansa ya wanke. Wannan ita ce rayuwar duniya. Zaman ƴan marina ake yi, kowa ya kalli gabansa. Da haka babu ruwanka da wane yayi wane bai yi ba, kai dai ka yi. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Da haka Imran dan Husaini ya Ubada dan Sami ya ce wa alla nunazi al'amra ahlahu, kuma mun yi wa annabi alƙawari ba za mu yi jayayya da shugabanni ba, ba za mu yi musu tawaye ba, ba za mu yi musu zanga-zanga ba, illa an tarau kufran bawahan indakum min Allah fihi burhan, sai dai fa idan kun ga kafirci ƙarara wanda kuna da hujja a wajen Allah a kansa. An gane ko? To idan an ga kafirci ƙarara ana iya yi wa shugabanni inkari. Inkari shine malamai su faɗakar da su, a yi musu nasiha, amma ba a ɗau makami a yi taho mu gama da su ba, ba a yi musu zanga-zanga ba, ba a yi musu tawaye ba. Manzan Allah ya hana wannan. Sahabbai sun faɗa, mun tambayi annabi da ya ba mu labarin ba labarin za ku ga azzaluman shugabanni a bayana, mahandama, maciya amana, barayi. Sahabbai suka ce alanu nabizuhum bisayfi, ba za mu ɗau takobi mu fuskance su ba? Annabi ya ce ahir, kar ku yi haka. Malaman musulunci suka ce duk lalacewar shugaba, duk zaluncinsa, ya fi alheri sama da me? Tawaye da zanga-zanga. Kullum muna ba da misali don a gane. Ku kalli ƙasar Libya, lokacin da Gaddafi yake da rai, mutanen Libya ca suke azzalimi ne, kaza ne, kaza ne. Amma yau da Gaddafi baya nan, ya Libya take? Kuka suke, ina Gaddafi ma ya dawo. Ka tambayi mutanen Sudan, biredi ne ya yi musu tsada, daga zanga-zangar biredi aka fara a Sudan. A yau Sudan ta tashi daga aiki gaba ɗayanta. Zanga-zangar biredi kamar wasa. A yau da za ka tambayi ɗan Sudan abin da zai ce maka, ba biredi ba, a yau komai ma ya tashi, ƙasa ma ta tashi. To da haka da na gaba ake ganin zurfin ruwa, gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Masu hikima iyayenmu suna faɗa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk wata ni'ima da kake so ka samu, sai da zaman lafiya ake samunta. Kar ka yadda wani shaiɗanin mutum na gida da aka ɗauki hayarsa ko na waje ya ziga ka, ya tunzura ka, ka kunna wa ƙasar ka wuta. Wallahi in ka kunna wa ƙasar ka wuta, ba zai ɗauke ka a matsayin ɗan gudun hijira ba. Duk turawan da ƙungiyoyin NGOs wanda ake ganin su ne 'yan sanin 'yancin ɗan adam, 'yan kaza, 'yan kaza, duk da za a zo ana ziga mutane, ana ziga talakawa, ku yi bore, ku yi kaza, idan kuka kunna wa ƙasar ku wuta, billahi lazi ba wanda zai ɗau jakarsa ya tafi Amerika ta karɓe shi. Yanzu kuna zaune lafiyar ma, ka ɗauki fasfot ɗinka ka kai shi 'yan basin Amerika ko Ingila, ka ce za a baka biza, ka gani.
Inda lahira biza ake aje a dawo, sai ka je lahira sau 10 ka dawo, baka je Amerika sau ɗaya ba. In aka rinka maka kwakwa, me za ka je yi? Waye gayyace ka? Menene menene? Ai taimaka tambayoyin da ko mala'ikun kabari ne suka yi maka wannan tambayoyin ka amsa ka ci maki da sharuɗan banza. Amma za su zo suna ziga ka, ai ƙasar ka an danne ka, ai ƙasar ka an maka kaza. Tabbas abin da shugabanni suke ba daidai ba ne, su ji tsoron Allah. Amma duk da haka talaka, kar ka yadda a ziga ka ka tada hankali, domin wallahi duk wahalar da kaga kake sha, wallahi da sauƙi in yaƙi ake. Yanzu duk wanda yake bin tashashe na duniya wanda suke ba da labarai na abubuwan da suke wakana a duniya, ya kalli abin da yake faruwa a Gaza. Yanzu Gaza, jiya jiyan nan nake gani a labarai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da alƙalami, a duniya ba inda ake yunwa kamar Gaza. Mutuwa suke kuma ba a daina kashe su ba, yunwa ake, kuma an hana a kai musu taimako. Ga tireloli nan sama da dubunnai a gaɓar ƙasarsu, an kawo musu gudunmawa, amma Yahudawa sun hana. Duk tirelar da ta tsallako ita kuma in an harbe ta da bam ita ta jiyo. Haka ana ji ana gani mutane suna mutuwa kuma ana yi musu ruwan bama bamai saboda ba zaman lafiya, ko da da abincin ba zai ciwu ba. Yanzu Sudan kwalara ta ɓarke mummuna, mutuwa ake yi, ana yaƙi kuma ana kwalara. Duk wanda ya san Sudan, ina ce Sudan, ya san Sudan ba za ta zauni ba babu wutar lantarki, babu ruwa. Amma a satin da muka yi bankwana da shi, an rusa gidan wutan Sudan, an yi bombing ɗinsa. Wanda bai je Sudan ba, ba za ka iya masa lissafin da zai iya gane ta ba. Abin ya wuce hankali wallahi. Ba yadda za a yi ka kwatanta abin ga wanda bai taɓa zuwa ba, abin sai wanda ya je kawai. Ƙasa ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta da wani irin zafi na bala'i, na tashin hankali. Da ka dole ne sai da wutar lantarki za ka rayu a ƙasar. To yau babu wutar lantarki, babu ruwa, kuma yaƙi ake, mutuwa ake, babu asibiti, annoba ake ta kwalara. To irin waɗannan musibin da suke faruwa a duniya su ne abin da musulunci yake ta jan kunne, a kada al'umma su faɗa, a kada al'umma su faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jarumtaka a duniya, ya fi kowa tsanar azzalumai a duniya, amma yake gaya mana: la tatamannaw liqa al-aduwi was'alullaha al-afiya. Kar ku taɓa yin burin tashin hankali, kar ku taɓa yin burin yaƙi, ku roƙi Allah zaman lafiya. In Allah ya so ya canja muku azzaluman shugabanni, zai iya canja muku ba tare da hankalinku ya tashi ba. Ku dai ku ba Allah. Amma duk mutumin da ya ce ai faɗa, to bai san me ya faɗa ba. Duk mutumin da ya ce ai tashin hankali, to bai san me ya tashin hankali ba. Allah, kakka jarabce mu da musibin da ka jarabci wasu daga cikinmu da su a duniya na yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula. Allah, su ma ka ba su lafiya, ka ba su zaman lafiya, ka yaye musu. Allah, mu ma ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu waɗanda suka fanɗare, Allah ka shiryar da su. Allah, ba su gagare ka ba, ka shirya mana su. Mu ma ɗin Allah ka san da muyagun ayyukanmu, Allah ka shirye mu. To wannan shine kawai mafita, amma ba abin da za ka ga waɗansu samari ba mana bakwai da waɗansu maciya amanar 'yan siyasa suna ƙoƙarin su kunna wa ƙasar mu wuta ba. Domin a haukar 'yan siyasa, shi in buƙatar sa bata biya ba, a yaƙi, a yaƙi. Kuma musamman miyagun 'yan siyasan mu na Najeriya da muke da su a kowane ɓangare, ba su ƙi ba ƙasar ta ƙone in dai buƙatar su bata biya ba ta kowane ɓangare. Duk talakan da wai tunaninsa wai 'yan siyasar Najeriya wai buƙatar talaka ce a gabansa, wallahi ya daina, ya farka, ba wannan ce a gabansu ba wallahi. In dai 'yan siyasar da muka sani ɗin nan ne, buƙatar su ce number one a gabansu, buƙatar su ce number one a gabansu. Da haka kaga suna haɗuwa a ina ne za su ƙwato haƙƙin talaka, ƙarya ne, haƙƙin kansu ne za su ƙwato. Amma suna neman talaka ya taya su me faɗa. Kuma su suna da entry visa, bizar su ba ta expire, ta shekara suke, in ta shiga Amerika ce, in ta Ingila ce, in ta Faransa ce, in ta Saudi Arabia ce. Da haka su yanzu ƙasar tana rikicewa, wasu su ma ba sa buƙatar biza, jirage suke da su nasu na kansu. Da ƙasar ta kace me yanzu sun bar ƙasar.
Daman tuni sun gama jibge kuɗi a can ƙasashen. Kai ne inna kullum fiha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ba inda zaka da ka fara gudu, ka dage, ka dage, ka ƙarshen level ɗinka ka tsaya a Ɗanbatta, a Thomas. In ka ƙure in yamma kai, ka je Gwarzo. In ka ƙure in kudu kai, zuwa Kura. In ka ƙure gabas kai, zuwa Wudil. Gudun naka ba mai dogon zango ba ne. To kaga duk gudun ka da babu tsira, kwanciya ta fi shi. Wanda ka zauna a garin ku salin alin, karatun yankan jaki, ciki lafiya baka lafiya, ka ci tuwonka in an samu, in ba a samu ba a yi kwaɗo, in ba a samu ba a cika da awara, in ba a samu ba a yi hamma a cika da salati, a kiran sallah ka taho kai sallah ka biyar, da haka ka mutu a kai ka ɗan dolo, ka je ka shiga aljanna. Wallahi shine ribarka. Amma wallahi ka tsaya kana shiririta da shirme, to za ka zo ka ci duka a duniya, ka tafi lahira ka ƙara cin duka. Allah ka tsare mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. To da haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen mu kar mu jayayya da shugabanni, ma'ana kar mu ce za mu yi musu tawaye ko zanga-zanga, wanda hakan zai iya bayuwa zuwa ga fitina da tashin hankali, wanda a ƙarshe mu kuma za mu kwana a ciki. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Fitan, babun qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam satarawna ba'di umuran tunkirunaha. Za ku ga abubuwan da ba kwa so a bayana, haka annabi ya faɗa. Sahabbai suka ce, to in mun gani ya za mu? Yace ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.